To saboda haka, Lawal Triumph, mun gaya maka ko mun karanta maka a cikin littafin ku a Madarijus Salikina Baina Manazil Iyaka Na'budu wa Iyaka Nasta'in, inda malamin ka ya tabbatar da akwai ilimin ma'arifati, shine ilimin baɗini, kamar yadda yake faɗa, yace wa qala ba'du salafi, wasu shashin salafawa suka faɗa, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziya, nawmul arifi ya ƙaza, baccin malami, baccin masani wanda ya sani, wanda yake da ilimin ma'arifa, yace farke ne, wa anfasuhu tasbihun, numfashin shi ma tasbihi ne. Sai yace wa nawmul arifi, sai yace baccin wanda yake da ilimin baɗini, arifi masanin Allah, afdalu min salatul gafili, ya ma fi sallar rafkananni. Afdalu min salatul gafili, ya fi sallar rafkananni. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya ci gaba da cewa wa inna ma kana nawmul arifi ya qaza, baccin malami ya kasance farke ne. Baccin masani, arifi mai ilimin ma'arifa wanda yake da ilimin baɗini farke ne. Li'anna qalbahu hayyun, domin zuciyar shi rayayya ce. Fa ainahu tanamani, idanunsa wannan na zahiri suna bacci, wa ruhuhu sajidatun tatal arshi, amma ruhinsa suna sujjada a ƙarƙashin al'arshi, bayna dai rabbiha, wurin ubangijinsu, wa fadiriha, mahaliccinsu. Jasaduhu fil furshi, jikinsa ne kuke gani kawai a shimfiɗa yana kwance, fil furshi, wa qalbuhu hawla al'arshi, wanda yake da ilimin baɗini zuciyarsa tana gefen al'arshi, a can take rayuwa. Wa inna ma kana naumuhu, lalle baccin wanda yake da ilimin baɗini, abdalu min salatil gafil, ya mafi sallar rafkananne. Baccin wanda yake, kaji ba, kaji ba, mai ilimin baɗini kenan, ya fi sallar rafkananne. Malamin kafa Ibn al-Qayyim al-Jawziya kai Lawal Triumph shi yake faɗan wannan. Li'anna badan al-gafil, domin jikin rafkananne, waqifun fi salati, kawai yana tsaye a wurin yin sallah ne. Wa qalbuhu yasbahu fi hashushi dunya, amma zuciyarsa tana can tana ninkaya a cikin kayan duniya, wal amani, da buri. Sai mala yace walizalika, saboda haka ne, kanat yaqazatuhu naumun, farkensa ya zama bacci, li'anna qalbahu mawat, saboda ainihin zuciyarsa menene? Matatta ce, ta mutu. An gane ko? Sai Ibnu Qayyim al-Jawziya yace majalisatul arifi, mazauna na wanda suka san ilimin baɗini, ta da'uka min sittin ila sittin. Idan ka je wajen mutumin da yake arifi ne, masanin Allah, zai kira ka zuwa ga abubuwa shida, zuwa ga abubuwa shida. Zai kira ka zuwa abubuwa shida, ya raba ka da abubuwa shida. Ba mai ilimin baɗini. Mina shakki ilal yaqini, in ka ji zai cire ma kokonto, sai ya sa maka yaqini. Malamin da zai baka ilimin ma'arifa, ilimin sanin Allah, to zai cire ma kokonto, sai ya sa maka yaqini. Abu na farko kenan, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Yace wa minar riya ila al-ikhlasi, idan ka san Allah, ka samu ilimi na baɗini, zaka kore duk wani abu da ake kiran shiriya, shine yin abu ba dan Allah ba, zaka kore shi. Ilal ikhlasi, zuwa samun tsarkin zuciya. Allahu akbar! Lalle ilimin baɗini yana da daɗi. Lalle ilimin ma'arifa yana da daɗi. Gashi malaman ku suke fassara ma'anan ilimin baɗini, su suke fassara ma'anan ilimin ma'arifa. Kuma lalle in ka je ka yi shi, wa'innan abubuwan da malamin ku Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya faɗa su suke tabbata. Na farko, zai cire maka shakku zuwa yaqini. In kana kokonto ga Allah, baka san ya Allah yake ba, to zo ka nemi ilimin baɗini, ka nemi ilimin ma'arifa, daga nan zaka gane Allah, zaka daina kokonto. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wa minar riya'i ila al-ikhlas, zai cire maka riya, yin abu dan wani Allah. Komai zaka yi, zaka yi shi dan Allah ne. Komai zaka yi shi, zaka yi shi menene? Dan Allah ne. To in ji malamin ku Ibn al-Qayyim al-Jawziya, sai ya ce wa minal gafalati ila zikiri, zai kore maka rafkana zuwa ga ambatan Allah. Allahu akbar! Ilimin ma'arifati, ilimin baɗini, abin da ke koyarwa kenan. Zai kore maka rafkana, sai ya tabbatar maka zuwa ga ambatan Allah. Sai ya ce wa minar ragabati fid dunya ila ragabati fil akhirah. Idan ka zo kai ilimin baɗini, kai ilimin ma'arifa, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya, zai kore maka kwaɗayin duniya zuwa kwaɗayin lahira. Allahu akbar! Yanzu ka duba irin su Maulana Sheikh Abul Fatihi. Eh? Sheikh Abul Fatihi, Sheikh Aliyu Abul Fatihi na Maiduguri. Dan Allah dan Annabi ka duba ka gani. Sheikh Abul Fatihi Yarwa. Ka duba ka gani. Ba abin da suke buƙata wallahi a duniya. Lahiran kawai. Ka duba Maulana Shehu Alil Harazimi Kano. Ka duba Maulana Shehu Malam Tijjani na 'yan mota. Ka duba Maulana Sheikh Malam Mudi Salga. Ka duba Maulana Sheikh Yahuza Zaria. Ka duba Maulana Shehu Gibrima Addagiri. Ka duba ka gani yadda suka rayu. Nan ma ka duba Maulana Shehu Dahiru Bauchi. Ka duba Maulana Sheikh Sharif Saleh. Wayannan shehunan gaba ki ɗaya za ga in ka je wajen su ba wai burin su koya maka wani abu neman duniya ba, a'a, ka zo a nuna maka hanyar da zaka je lahira ka ji da Allah lami lafiya, ka zo na ka bauta ma Allah. Shine aikin su, shine aikin su wallahi. To gashi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya malamin ku ya tabbatar. Sai ya ce wa minal kibari ila tawadu. Idan ka je ka miƙa hannunka wajen malamai suka koya maka ilimin baɗini, ilimin ma'arifati, to lallai girman kai zai gushe daga gare ka, zaka koma ka samu tawadu'u. Da wannan ne zaka ga mu Tijjanawa, sufaye har da ƙadirawa, zaka ga muna da ƙasƙantar da kai, muna da girmamawa, muna da tawadu'u. Amma wahabiyawa babu girmama na gaba. Kuma ko Malam Aliyu Kaduna, wannan ba wahabiyan mai ɗan sassauta ma 'yan ɗariƙa, ya faɗa a cikin karatunsa ya ce za ka samu sufaye suna da girmama mutane. Suna da girmama mutane. Sannan akwai wani bawan Allah shi ma kwanan nan ya zo ya faɗa, ya ce wanda ya je ya yi karatu a wurin sufaye za ka same shi yana da ladabi da biyayya, yana da girmama mutane. To abin da yake kai mu da wannan, malamanmu ne suke ba mu ilimin ma'arifati, sai ya zama muna cire girman kai, muna samun natsuwa, muna samun tawadu da kaskantar da kai. Ko gashi ko malamin ku Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya tabbatar da ilimin ma'arifa. Ya tabbatar da menene ilimin ma'arifa? Ilimin ma'arifa. Sai ya ce wa min su'i tawiyya ila nasihati. Ilimin ma'arifa zai cire ka daga ainihin mummunan rayuwa, mummunan hali, ya ɗaura ka akan hanyar nasiha. Ashe Lawan Triumph kai da kiki ne? Gashi a cikin littattafan malamanku sun tabbatar da akwai ilimin baɗini, akwai ilimin ma'arifa, amma baka sani ba, kana nema kai condemning ɗin hakan. Kai da kikin ina ne? To bari ka ji. Bari in tabbatar maka da abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake faɗa a cikin littafin nan, ilimin ma'rifatin, ilimin baɗinin yake magana. Bari ka ji abin da ya ce waje ya ce wasu ila Abu Sa'id. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce a kamun nan Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce al-ma'rifatu hayatul qalbi ma'allahi. In an ce ilimin ma'rifa shine rayuwar zuciya tare da Allah. Zuciyarka ko da yaushe tana tare da Allah. Zuciyarka ko da yaushe tana tare da Allah. A Zazzawi kaji Lawan Triumph ya taɓo ilimin baɗini, yau gashi ina bashi ruwan hujja a cikin littattafansu. Yace su'ila Abu Sa'id, an tambaye Abu Sa'id, hal yasilul arifu ila halin yajifu alaihi al-buqa? Shin arifi zai iya kaiwa wani halin da haka kawai za a ga ya fashe da kuka, kuka ya riƙa yin wauta a gare shi? Faƙala na'am, sai ya ce innamal buka'u fi awqatin. Lalle kuka yakan zo a wasu lokuta, sairihim ila Allah, lokacin da suke tafiya zuwa ga Allah, za ga arifi ya fashe da kuka ya jazba. Fa iza nazalu bi haqa'iqil qurbi, kaji ba, idan suka je wajen haƙiƙa na kusanci, wazaqu da'amal wusuli, suka ɗanɗana zaƙin wusuli. A'a, kuna ji ba? Ibn al-Qayyim al-Jawziya a Zazzawi, kaji fa, wai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ne yake cewa wai suka ɗanɗana zaƙin wusuli, zaƙi na wusuli. Min birrihi, na biyayyan Allah, sai ya ce zala anhum zalika, wannan abin sai ya gushe gabarin su, zaƙin wusuli. Muna ga muku wayannan mutanen fa su kansu iskanci ne yasa daga baya suka juya suka kirkiro wata mummuna aƙida, amma sun yi wusuli, sun yi wusuli. Ina mai tabbatar muku sun yi wusuli, sun yi wusuli. Kuma zan karanta muku a cikin Al-Uqudud Durriya, walahu wusulin walahu maqamun fi wusuli li rabbih. Ibn Taymiyyah yana da wani makami na wusuli da yayi ga Allah. Zan karanta muku a cikin Al-Uqudud Durriya. Saboda haka Lawan Triumph a cikin littattafan gashi muna tabbatar muku malaman ku sun tabbatar da akwai ilimin ma'arifa. A koma a ƙara karatu, gashi Madarijus Salikina Baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bari mu ci gaba da jin shi, daga nan kuma sai mu ci gaba da bashi ainihin hujja ainihin a cikin littattafansu.
Shari'a ya sani, zahiri yake kallo, ba dan komai ba dan ya zo ya halatta me wannan barnar da muke gani yau a cikin al'umma. Kuma abin da kullum muke faɗa, mun yadda ba kowane ɗan ɗariƙa ba ne ya yadda da aƙidar kowa Allah ne. To amma mu abin da yake faruwa shine mun kasa rarrabewa da baccin makaho. Idan kun ce ba a cikin ku suke ba, yanzu kwana-kwanan nan nake ganin cikin wanda suka shahara da wannan mummunan aƙidar ta kowa Allah ne, ya je hubbaran Shehu Kaulaha, shi ma ya je Kaulaha, ya je dawafi a kabari ya dawo. Tun daga tafiyarsa har dawowarsa duk an ɗauka kuma an sa. Me?
To ina zuwa. Kai Lawal Triumph, ana maganar masu aƙida komai Allah ne, akwai wanda ya kai ku ne? Akwai wanda ya kai malamin ku Ibn Taymiyyah? Ibn Taymiyyah shi ne ce hawadisa la awwala laha, fararrun abubuwa sun fara ne ga Allah. Me ma'anan hawadisa la awwala laha? Shine ma'anan komai Allah ne. Kamar yadda kuke yin ƙarya kuke cewa Shehu Ibrahim shi ya zo da wannan aƙida. A'a, Shehu Ibrahim kwata-kwata yaushe Ibrahim ya bayyana, yaushe aka haifa Shehu Ibrahim? Ba ma Shehu Ibrahim ba, malamin Shehu Ibrahim, shehun Shehu Ibrahim shi ne Shehu Ahmad Tijani. Mu Shehu Ibrahim ya gaya mana shehunsa, murabbinsa shi ne Shehu Ahmad Tijani. Za ka je yana cewa ya kuli Ibrahim Najid Alhaji Abdul Ilahi Badr Alwahaji min bari bismillahi summa alhamdi lillahi zai daudil azim almajidi nasihatun minni ila ikwani faltumsiku dariqatat Tijani dariqa madal fadl war ridwani ussisa bisnatu wal furqani. Yana cewa ku riƙa ɗariƙar Shehu Tijjani. Me yasa yake cewa a riƙa ɗariƙar Shehu Tijjani? Yace wa man yuhibbuni wa man yarani a cikin kwanakiriya fi jannatul khuldi bila buhutani. Saboda me? Iz annani khalifatu Tijani, saboda ni ne khalifan Shehu Tijjani. Shehu Ibrahim Kaulaha shine khalifan Shehu Ahmad Tijani. To Shehu Tijjani ma an haife shi bayan hijirar manzon Allah da shekara 1150. Shehu Tijjanin ma kenan ogan, ina kuma ga Shehu Ibrahim da shekara 1150 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita kuma wannan aƙida ta komai Allah ne tun zamanin Ibn Taymiyyah akwai ta. Ibn Taymiyyah an haife shi bayan hijirar manzon Allah da shekara 650. Shekara 650 aka haifa Ibn Taymiyyah bayan hijirar manzon Allah. To kaga ashe aƙida ta wahdatul wujudi, komai Allah ne, ba Shehu Ibrahim ne ya zo da ita ba, da su Ibn Taymiyyah su suka zo da aƙidar su. Kuma da yake magana cewa wai an je hubbarin Shehu, an je hubbare na Shehu Ibrahim, ai ba hubbare ake cewa wannan kabarin Shehu Ibrahim ba. Hubbare ita ce kabarin Sheikh Usman bin Fodi, na ake cewa hubbare. Yawwa, ita kabarin Shehu Ibrahim rauda muke kiranta. Eh, rauda, raudatu Sheikh kamaji, rauda Shehu. Eh, rauda Shehu, rauda Shehu, rauda Shehu haka muke kiranta. To rauda Shehu, wai waye gaya muku cewa idan 'yan ɗariƙu sun je bauta makabari suke yi? Ba ma bauta makabari, ziyara ake zuwa. Kuma manzala sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da umarni a je a ziyarta na cikin kabari. Annabi shi ya ba da umarni a je makabarta a ziyarci na kabari a yi addu'a. A je a yi addu'a. Annabi ya ba da wannan daman. Kamun hadisin Muslim, na haitukum an ziyaratul qubur wal ana fazuruha fa inna tuzakkiru mauta. Na hana ku ziyarar kaburbura da, amma yanzu na ba ku dama ku je ku ziyarta, inji manzon Allah, domin yana sawa ku tuna mutuwa. Yana sawa a tuna da mutuwa. Idan an je kabarin Shehu Ibrahim, ana zuwa a ziyarci Shehu Ibrahim ne, saboda ɗaya daga cikin bayan Allah da ya koya mana san manzon Allah ne. Ba bauta mai ake ba, mai bauta ma Shehu. Amma Ibn Taymiyyah, saboda shi maƙiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, kuna hana mu mu je mu ziyarci kabarin Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani, kuna cewa muna bauta musu ne. Ku me yasa a cikin littafin ku Al-Uqud Durriya Abdul Hadi ya ce kib in marata bi qasiyuna ala sarafi dariqun alimun mutafarridu? Ibn Taymiyyah ya hana a tashi a je a ziyarci manzon Allah. Ibn Taymiyyah ya hana, ya ce annabi bai kai ba, annabi bai kai a je a ziyarce shi ba. Wallahi Ibn Taymiyyah ya hana saboda renawa ga sayyidina Rasulullahi. Amma ya ba da, amma gashi almajiransa Sun ba da umarni a je a ziyarci kabarin Ibn Taymiyyah. In marrata bi qasiyuna ala sara fihi dariqun alimun mutafarridu. Idan ka zo Qasiyuna nan garin Damash kusa da Qal'a, to ka tsaya kada ka wuce. A cikinta akwai ainihin kabarin wanda a duk duniya shi kaɗai ne. An yadda a je a ziyarci kabarin Ibn Taymiyyah, amma ba yadda a je a ziyarci kabarin manzon Allah ba. Mun ji kwanan nan Lukuwa, wannan Lukuwa, wannan mummunan tsoho, algungumin tsoho, ya ce in ka je ka ziyarci kabarin Annabi kai aikin banza. A ina suka koyi wannan mummunan aƙida? A wurin Ibn Taymiyyah. Wannan littafi ne na Ibn Taymiyyah, Kitabun Radd alal Akhna'i Qadil Malikiyya, wanda Ibn Taymiyyah ya ma wani alƙalin Malikiya raddi. To bari ku ji irin fatawar Ibn Taymiyyah akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ya ce itiyanu masjidin nabiyyi li ajali al-qabr laysa bi da'atin. Ka tafi kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ka je ziyaran kabarin Annabi, wannan ba biyayya ba ne, ba da'a ba ne. Fatabayyana anna man ata masjidar rasuli li ghairi salati annahu laysa bi da'a. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya je kabarin manzon Allah, masallacin manzon Allah, ba sallah ta kai shi ba, to wannan mutumin ba shi da da'a. To mu ba sallah za ta kai mu ba, mu ganin Annabi zai kai mu, ziyarar Annabi za ta kai mu. Ibn Taymiyyah, kaji kun kiyayya ko? Laysa bi da'a. Wala yalzimu bin nazri. Wa tabayyana anna as-safara ilayhi wa itiyanahu li ajli al-qabri laysa bi da'a. Lalle ka ce zaka tafi kabarin manzon Allah ka je ka ziyarci Annabi Muhammadu, wannan ba da'a ba ne. Gashi a cikin littafin Ibn Taymiyyah, zancen shi ne wallahi, littafin shi ne shi ya rubuta da hannunsa. Amma kuma su a cikin littafin su sun ce in ka zo wucewa da kabarin Ibn Taymiyyah kada ka tsaya, ka je ka yi ziyara, domin a cikin makabartan akwai kabarin alimin mutafarridu, mutumin da duk duniya babu irinsa. To bari in sa muku shi wannan Triumph, daga nan fara daga al'uqudud durriya. Yau karatun namu zai kare a cikin al'uqudud durriya ne. Kai ma Lawan Triumph, yau nake gaya ma, na duro kanka kenan. Na duro kanka. Yau na ga wannan malamin Wahabiya, wannan mai gemu a makogoro, na ga ya fito yana ma Sayyidi Abul Fatih Asani raddi. Ka gama, ni ma kuma zan duro kanka. Wallahi ka gama. Innamal mu'minu bil mu'mini kal bunyan yashiddu ba'dahuma ba'dan. Lalle mumini da mumini kaman gini ne, shashin shi na ƙarfafa shashi. Ba wanda zai taɓa Sayyidi Abul Fatih, wallahi mu ƙyale shi. Babu wanda zai taɓa Sayyidi Munir Koza, mu ƙyale shi. Babu wanda zai taɓa Sayyidi Abbas Sadauki, mu ƙyale shi. Babu wanda zai taɓa Sayyidi Nasir Ado Musa, mu ƙyale shi. Babu wanda zai taɓa Sayyidi, babu wanda zai taɓa Sayyidi, to da sauransu ne duka wa'innan matasan, ba wanda zai taɓa su, wallahi mu ƙyale su. Domin matasa ne da suka fito don su ɗaukaka addini. Yaƙansu yaƙan addini ne, cin mutuncinsu cin mutuncin addini ne. Ko ba za mu bari ba wallahi, ko su yi magana ko ba su yi magana ba, mu in aka taɓa sai mun yi magana, domin lalle sun fito ne su ba addinin Musulunci kariya. Saboda haka muna so ka sani, Shehu Ibrahim in mun je kabarinsa ziyara muke zuwa, ba bauta mai ake yi ba, wallahi bawan Allah ne. Muna son Shehu Ibrahim saboda ya so manzon Allah ne, ya bi manzon Allah. Tamassak bi azyalin nabi mutabi'an mazahibahu bal mudasatu falala. Barhama ya ce ku yi riko da gizar sunna Annabi Muhammad, hanyar manzon Allah, kar ku kawo ko bid'a. Idza sara khairun nasi sirtu wara'a wa in halla yawan fal masiru ba'idu. Shehu Ibrahim ya ce inda in Annabi ya ɗaga kafa ina bin sa a baya, yadda Annabi yake ya ce abu sunnan Annabi haka nake bin sunnansa sau da kafa, haka nake bi. Wal ummatu qasdi an asuqahum ila hadratil barr rahim ila huda. Al umma ni Barhama buri na in kora su su bi Allah, su bi Allah, su bauta ma Allah. Alautul bihara zakirati wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala arum ridal bari li nusrati dini wa ubriz lil jil jadid misala. Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda ya ce alautul bihara zakirati, wallahi na hau manya manyan teku, manya manyan tekuna na hau, na ratsa, na tafi, na shiga duniya. Me ya kai ni? Li nusrati dini, dan in taimaka wa addinin manzon Allah. Wa ubriz lil jil jadid misala, an ban jil jadid misalin ni ma masoyin manzon Allah. Lilli hon ko kamin ban ko ka ja akadimu ko iwayi lakal asfara wa dala. Shehu Ibrahim ya je Hong Kong, Shehu Ibrahim ya je China, Shehu Ibrahim bi Bairota anhu sira khadiman rasul ilahi alamin ta'ala. Ya je Beirut, Shehu Ibrahim ya je China.
Yana hidima ga Sayyidina Rasulullahi. Ba abin da ya koya mana sai bin Allah, sai soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole mu ziyarce shi. Ku kuna zuwa hamma a littafin ku kun rubuta cewa in an je Kasiyuna nan kal'a inda kabarin Ibn Taymiyyah yake, kar a wuce sai an je an ziyarce shi. Sannan mu ku hana mu zuwa na Shehu Ibrahim, in an je ana ma ana addu'a, ana neman tabarraki, sai ku ce an yi shirka. Mugayen al'umma, naku daidai, na wasu kuma ba daidai ba. To saboda haka bari ku ji. Bari in sa mana shi mu ci gaba da ji, daga nan kuma sai mu dira cikin littafin Uqudud Duriya. Wannan littafin da shi gara Bible. Kuma wannan littafin wallahi an yi shi da duk girman shi, ya fi girman Qur'ani, amma an yi shi ne akan Ibn Taymiyyah, darajar Ibn Taymiyyah duk su aka zuba a cikin nan. Za ku ji kuma.
Yasa ba kuma ya je halifan Kaulahan, shehun yanzu halifan ya je suka gaisa, duk aka ɗauki hoto ya nuna a duniya. In an ce ba a tare da su, me yasa ake haka da su? Ko ba haka ba? Kuma mutumin nan tun watan azumi yake ƙalubale, ya ce duk wani ɗan Tijjaniya da ya ce wannan abun.
To idan misali 'yan hakika sun je sun ziyarci wani daga cikin shehunnan malamai a Kaulaha ko a wani wuri a duniya, waye ya ce ko da arne ne ya tashi ya ziyarci musulmi, waye ya ce kar a yi da ziyarar arne? Annabi ya tura sahabbai su je su samu mafaka ma a wurin arne, ya ba su abinci, ya ba su wurin zama, saboda an takura musu a garin Makka. Ya tura su wajen Najashi, sarkin Habasha, Kirista ne mai adalci. Kirista ne mai adalci. Kuma suka je ya ba su wuri, kuma ya ba su ainihin ya ba su wuri, kuma ya ba su ainihin mafaka. To yau ko Kirista ne zai tashi ya je ziyarci Shehu Ibrahim, wa ya hana haka? Ina ruwanka kuma? Ballantana 'yan hakika. Ko da mun kore 'yan hakika a cikinmu, sun ce ba mu suke ba, mun ce ba a cikinmu suke ba, ba ma tare da su. Idan suka tashi suka zo wajenmu sai mu kore su. Wataƙila sanadiyar zuwan su ziyarar Shehu Ibrahim da ainihin 'ya'yan Shehu Ibrahim, Allah ya gyara musu ainihin al'amarinsu. Su dawo tafiya kan shari'a da hakika. Bari ma maka magana kai tarayon, kai kanka ɗan hakikan ne yayi. A cikin littattafan malaman kama akwai hakika. Fiƙiu da ake gani wai shari'a ne, akwai haƙiƙa a ciki. Kaga a cikin fiƙiu akwai alola, alola shari'a ne, taimama kuma haƙiƙa ne. Ka ji ko? In baka sani ba, bari in baka karatu. Alola haƙiƙa ne, a shari'a ne, taimama kuma haƙiƙa ne. Ka ji ɗaya? A cikin fiƙihu Ahalari in ka duba, sa kaya shari'a ne, ka zama ka zo da tsara kuma haƙiƙa ne. Mai malam Ahalari, mai malam mai Ahalari ya ce fa man lam yajid ma yuwari ya sau'atahu, ma yuwari ya auratahu, falyusalli uryana. Duk mutumin da lokacin sallah ya kama shi sai ya zamanta cewa bai sama kayan da zai rufe jikin shi ba. Kaga wajibi ne in za ka yi sallah ka rufe jikinka. An ce al'auran mai Ahalari bai kawo al'auran namiji daga jikinsa zuwa nan cibiyarsa, daga gwiwarsa zuwa cibiyarsa al'aura ne. To kuma an ce ba za kar ka suke kai sallah al'aurar ka na waje. To idan ka rasa kayan da za ka yi sallah kuma sai aka ce to kai sallah irin ta yan haƙiƙa, kai sallah a haƙiƙa, sallah uriya da kai sallah tsirara. Littattafan fiqhun na kuma shari'a ne da haƙiƙa. In ba ku sani ba, za mu rinka fito muku da shari'a da haƙiƙa, kamar yadda yake a aikin hajji, Maka haƙiƙa, Madina shari'a, Allah haƙiƙa, Annabi Muhammadu shari'a. Haka abin yake tafiya. Allahu haƙiƙa, Muhammadu shari'a, Makka haƙiƙa, Madina shari'a. A cikin littattafan fiƙihun na kuma akwai haƙiƙa. Littattafan fiƙihun da muke karantawa akwai shari'a a ciki, sannan akwai haƙiƙa. Amma na baka lesson guda biyu, na baka karatu, na gaya maka a alola shari'a ne, shi kuma taimama haƙiƙa ne. In babu ruwa kai ai sallan haka, kai a buga ƙasa kai ai sallan, haƙiƙa ne. In za ka yi sallah ka sa kayanka, ka yi sallah da kayanka, ka rufe ko ina a jikinka. In babu kayan kuma ka yi tsirara, tsirara haƙiƙa ne. Kuma yana nan kuna karanta a cikin littattafan fiƙihu, ko babu ne? To ko su ‘yan haƙiƙa sun tashi sun tafi wajen ɗaya daga cikin kalibobin Shehu, ka sani ko zuwan su Allah ya gyara musu halayensu? Wa ya ce kar su je?
Akwai mai shan giya a gaban manzon Allah, gara wannan 'yan hakikan ba sa zuwa gaban malamansu su sha giya. Akwai mai shan giya ana kiran shi Himaru. Sunan shi Himaru, zai zo gaban manzon Allah yana shan giya, ko kuma ya zo yana maye. Sabbai su tashi za su dake shi, annabi ce da'ahu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah yana son manzon Allah. Iyakace ba 'yan hakikanin kace suna shan giya ko suna zina. To a gaban annabi ana shan giyan, kuma ya zo gaban manzon Allah kuma annabi ya ce a ƙyale shi. To waye ce maka a hana 'yan hakika su tafi wajen Maulana Shehu Mahi Inyas su je su ziyarce shi, ko su je Kaula su ziyarce shi? Waye ce a hana su? To ko Kirista za su je ba za a hana su, ballantana 'yan hakika, ballantana 'yan hakika. Saboda haka 'yan hakika mu ba za mu kore su ba, za mu yi ta nuna musu kurakuransu da suke yi. Kuma ɗan anti, ‘yan hakika a cikinmu suke, ‘yan uwanmu ne wallahi, ba za mu kore su ba, amma sun yi guluwi, sun wuce gona da iri a cikin aƙida. ‘Yan uwanmu ne ko ba za mu kore su ba, kuma in suka zo wajenmu wallahi ba za mu kore su ba. Sai dai me ya kamata mu yi? Mu faɗa musu gaskiya, mu musu nasiha, domin ba arna ba ne, sun yarda da Allah, sun yarda da manzon Allah, sai dai suna zunubi. Wannan yaron Baffa Hotoro da kanshi ya karanto a cikin littafin malamanku, la nukaffiru ahadan bi zambin malam yastahillahu, ba ma kafarta kowa da zunubi matakar bai ce halal ba ne. Ka taba jin dan anti ya ce shan giya halal ne? Zunubi ne. Sai dai ce kawai su a wurinsu ba za su ce maka halal ba ne. Ai ba jahilai ba ne su, kai kuma kusan dan anti ba jahili ba ne, ba jahili ba ne, kun sani. Da sauran yan hakiku ba jahili ba ne. Ba za ka taba ji ya ce ai halal ba ne, saboda ya san hukuncin halatta haram. Man ahallal harama fa huwa kafirun, duk wanda ya halatta haram kafiri ne. To amma ya sani a har auren Allah su masu sabo ne. Idan suka yi zina, zina na fitar da mutum a cikin musulunci ne, mai sabo ne. To akan me za mu kore su dan suna yin sabo? Sai dai mu jawo su mai musu nasiha. Bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Annabi ce ku yi bishara, ka ku kore mutane, ku yi bashiru wala tunaffiru, yassiru ku sauƙaƙa, wala tu'assiru kar ku tsananta. Ku ne masu tsanantawa a addini, ku ne masu tsanantawa a addini. Saboda haka idan wani ɗan haƙiƙa ya tashi ya tafi Kaulaha, bai nuna cewa kuma a kore shi, a ci mutuncin shi, a wulaƙanta shi. Wannan ba aƙida bace ta musulunci. Ko arne ne ya tafi kabarin Shehu, wallahi ba za mu kore shi ba. Nan malamin ku Fantami bai ɗauko arne ya kawo mana cikin masallaci ba. Me yasa ba a kori arnan ba? Bai ɗauko Yemi Osinbajo ya kawo shi cikin masallaci ba, malamin ku Fantami? Akan abin neman duniya ya shigo wa masallaci ma da takalmi. Raudar Shehu Ibrahim ai ba ɗakin Allah ba ne. To ga malamin ku saboda neman duniya Aliyu Fantami ya ɗauko arne ya kawo shi cikin masallaci, cikin ɗakin Allah. Da wanda ya tashi ya je Raudar Shehu, da wanda ya ɗauko arne ya kawo shi cikin ɗakin Allah, wanne ne wani wanne ne? Amma saboda neman duniya da son girma sai da kuka wanke shi tas. Kuna ku daidai na waɗansu kuma banza. To wallahi ni mai ɓaro ta na sa ku a gaba kenan, bana gajiya kuma ina da naci. Malam Musa Sirri Sunna zai gaya muku ina da naci. Kai Lawan Triumph, na ran da na zo Kano na nema inda kake ni na rasa wanda ya san ka. Na tambaye ina unguwarka, ina kake. Wallahi da na zo na maka titsiyen da kai ma na rantse da girman Allah sai ka kasa fitowa social media ka yi magana. Amma ina nan zan biyo ka har Kano. Wallahi kai ƙaramin munkiri ne. Kai ƙaramin munkiri ne. Zan zo in maka tsiye wadda sai ka kasa fitowa social media kana magana. Insha Allah, kamar yadda nema wannan Baffa Hotoro, ni ina mamaki ina ga Baffa Hotoro kuma yanzu ya fito yana borin kunya, yana so ya yi tahaddi da wani ɗan ɗariƙa. Mutumin da na ji gida na tsare shi, ya tabbatar da jarumta ta, shi kanshi ya tabbatar, saboda yadda ya tara zaga-zagan samari mota biyu, ya ga ko motsi ba na yi, ko shakin ba na yi, saboda ni na yadda a wurin wallahi in mutu saboda wannan aƙidar tamu, in mutu wallahi na yadda. ‘Ya'yana za a gaya musu na je ɗaukaka ainihin aƙida tamu ta sufaye, aƙidar musulunci, aƙidar sunna, a can aka kashe ni. Na san ban yi mummunan cikawa ba. To saboda haka nan yau ɗan uwa ku buɗe, yanzu za a fara, wallahi yanzu za a fara.
Ga Uqudu Durriya, zan faɗa muku shirka da ke cikin littafin ɗaliban Ibn Taymiyyah. Ga uqudu, yau na ɗauko al-Uqudu Durriya, a cikin shi za mu karatu ku ga shirka ɓaro-ɓaro. Saboda haka 'yan haƙiƙa sun je gidan ainihin Maulana Shehu Ibrahim sun ziyarce shi. Kai 'yan haƙiƙa, ni ma ina gayyatar ku gidana, ku zo. Ku zo 'yan haƙiƙa, ba zan kore ku ba. Duk ɗan haƙiƙa, ni na son ganin 'yan haƙiƙa maza da mata, ku zo gidana. Ina son ganin ku, ku zo 'yan haƙiƙa. Ba dai kun ce kuna son Shehu Tijjani ba? Ba dai kun ce kuna son Shehu Ibrahim ba? To ku zo insha Allah. Abubuwan da kuke kan daidai za mu tabbatar da ku, wanda kuke kan kuskure kuma za mu nuna muku ba tare da cin mutunci ko da wulakanci ba. Ba za mu wulaƙanta ku ba, 'yan haƙiƙa ko 'yan uwanmu ne. Amma kuna aikata waɗansu abubuwa wanda Shehu Ibrahim bai ce a yi ba, ku daina, dan Allah ku daina. Amma ku zo, mu muna son ku, muna tare da ku. Ba za mu kyare ku ba. Da kake wannan magana, an gaya muku in ku mahaukata ne, ai wa mahaukata ba ne, sai mun zo mun zauna da 'yan hakika muna wani muƙabala da su. Ka duba YouTube channel ina mai Barota TV, zaka gani ni na shayin tahaddi ga ɗan anti. Na shayi in zauna in mai nasiha, in mai tahaddi. Kuma abin da ya kamata mu yi kenan, nasiha ba faɗa ba. Bashiru wala tunaffiru, ku yi bishara kar ku kora mutane. Ba ku da hujja, wahabiyawan banza. To an ƙi a kore su. Tirayon, kana so ka haɗa mu faɗa kamar yadda kanku yake faɗa, kamar yadda kanku ya rarraba. Akwai 'yan madakila, akwai 'yan sururiya, akwai 'yan salafiya 1, akwai 'yan salafiya 2. Akwai yadda rigima ta ɓarke tsakanin ku, to mu ba za mu yi rigima ba. Duk wanda ya ce yana son Shehu Ibrahim, ko arne ne, muna son shi. Ko arne ne kai, ko pagan ne, in ya ce yana son Shehu Ibrahim, muna son shi. Yanzu ba ko wani arne mai suna Yakubu Gowon ba, wani Kirista. Saboda san da yake ma Shehu Ibrahim, har gobe Kirista ne, ya sa ma ɗan suna Ibrahim. Wallahi ni ina son Yakubu Gowon. Ni ina son Yakubu Gowon saboda Shehu Ibrahim yana son shi. Kuma ina sa ran kawun ya mutu alfarman Annabi sai ya musulunta. In an yi magana ku ce yayi wallazina la tattaki zuwa aduwi wa aduwakum awliya. Ai akwai kafiran amana wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kada ku tsangwame su, ku jawo su ne. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ku yi kira da hikima da wa'azi mai kyau. Ku ba ku san wannan ba. Sai dai ta hanyar dole tilas. To yan hakika yan uwanmu ne, muna son yan hakika, ba za mu kore yan hakika ba, ba za mu kore su ba, ba za mu ci mutuncin su ba, ba za mu yaƙe su ba, sai dai muna musu nasiha akan abin da suke yi mara kyau su daina. Ba koyarwar Shehu Tijjani ba ne, ba koyarwar Shehu Ibrahim ba ne. Wallahi ba za mu kore yan hakika ba, ba za mu kore su ba, ba za kuma mu tsangwame su ba. Eh, mun faɗa maka Lawal Triumph, kan mu a haɗe yake, ba za mu rarraba ba, ku dai ku za ku rarraba insha Allah, kun ta rarrabuwa kenan. Al'umma nan da manzo Allah ya faɗa kashi 70, duk a cikin ku gashi muna kallo ana ta rarrabuwa, mu kuma muna nan mu kadai, muna nan a haɗe. Saboda haka yau zan tabin maganar ka nukuɗa bayan nukuɗa, kai ma Lawal Triumph, ina nan ina maka raddi, kuma zan biyo ka har Kano. Abshir anni Muhammadul Mujtaba Mai Baro ta ati ilaika insha Allah, ati ilaika bi wilayati Kano, zan zo in same ka a nan Kano insha Allah.
Babu, ya fito mu tattauna. A Kibla FM an sa abin nan ɗinsu. Kuma a fito da littattafan a zo a faɗa. Ko ba haka ba? Yanzu mu da kuke cewa 'yan Boko Haram 'yan izala ne, ko 'yan izala su ne 'yan Boko Haram? Ai da muka ce ba mu ba ne, me ba mu yi ba akan mu wanke kanmu? Babu.
Ƙarya kuke yi, ku ne 'yan Boko Haram, ko ba ku wanke kan naku ba, domin me Shekau da Muhammadu Yusuf idan za su kashe mutum, littafin wasu ke kafa hujja da shi? Kama qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, aqidatuna aqidatu salaf salih, aqidan mu aqida ce ta salafus salih. Qala Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya ce nan sai a kashe mutum. Ku ne 'yan Boko Haramun. Lawal Triumph, ku ne 'yan Boko Haramun, ku ne 'yan Boko Haramun. Kamar yadda wannan wawan, wannan dolan Baffa Hotoro yake cewa wai Hassanul Banna, Hassanul Banna sufi ne, kuma shine mu'assasin ainihin assasa ainihin aƙida ta ta'addanci ta zubar da jini. Ƙarya ne wannan. Dan sufi Hassanul Banna sufi ne, amma kun taɓa ji yanzu irin su Shekau, irin su Muhammad Yusuf za su kashe mutum sun ce sun kafa hujja da Hassanul Banna? Ko kun taɓa ji sun ɗauko littafin Hassanul Banna sun karanta? Kun taɓa ji dan Allah? Masu comment, ku amsa min mana, ina tambayan ku masu sauraro na, kun taɓa ji?
Kun taɓa ji ko so ɗaya? A'a. Amsa shine a'a, sai dai su kafa hujja da Ibn Taymiyyah. Sai dai su kafa hujja da Ibn Taymiyyah sannan su yanka mutum. Me yasa? Koyarwa ne na Ibn Taymiyyah. Hakan koyarwa ne na mene? Na Ibn Taymiyyah. Ku duba wannan littafin, gashi nan na karanta shi jiya, Kun Salafiyan. Duk yadda zaka ka zama ɗan salafiya. To abin da zai tabbatar maka aƙida ce Lawal Triumph, aƙidar ku aƙida ce ta kashe mutane. Bari ka ji in tabbatar maka yadda a cikin wannan littafin Wahabiyawa, Salafiyawa sun tabbatar da mu 'yan ɗariƙu mu ba musulmai ba ne. Sun tabbatar da mu ba musulmai ba ne. Sun tabbatar da mu ba musulmai ba ne. Suna mana kallo ne a matsayin arna. Suna mana kallo ne a matsayin Yahudawa. Arna, haka suke mana wannan kallon. Gashi in ka duba shafi na 71, sunan littafin Kun Salafiyan ka zama ɗan salaf na Sheikh Abdulsalam bin Salim, talibin Sheikh Abdulsalam bin Salim, an gane ko? Wanda ya taƙiƙin littafin shine Salih bin Fauzan, shi ya taƙiƙin littafin. Ga abin da ya ce. Ƙala ya ce, ƙala al-Hasan, wa an al-Hasan ƙala ahlul ahwa'i bi manzilatil yahud wan nasara. Duk mai aikata biɗa, dan biɗa masu son zuciya, matsayin yahudu da nasara. To mu da kuke kallon mu nan yanzu a wurin ɗaliban Ibn Taymiyyah, mu sufaye, mu Yahudawa ne ko mu nasara ne? Kaga jinin mu ya halatta a kashe mu. Jinin mu ya halatta a kashe mu. Shi yasa idan suka tashi suke kashe kowa da kowa, suna ganin wanda baya tare da su wannan ɗan biɗa ne kuma arne ne. Kuma wallahi aqidar salafiyya ita aqida ce ta ainihin kashe musulmi. Gashi a cikin littafin, ka tafi shafi na 72 daidai, inda yake cewa wa zalika wa anna zalika min babil jihad. Lallai ayi suka bi jawazi ɗani alal bida'i wa bayani halihim linnasi, a rinka sukan yan biɗa ana bayanin su wa mutane. Sai ce wa zalika min alwajibati, wannan wajibi ne, allazi la yaqumu dinu illa biha, addini baya tsayuwa sai da wannan, a soki yan biɗa, a tozarta su. Su waye yan biɗan? Ba mu suke cewa yan biɗa ba? Mu suke cewa yan biɗan ai. To wajibi ne a tozarta mu. Bayan an tozarta mu, sannan wajibi ne a yi ma mutane bayanin mu dan a tsorace mu. Sai ce wa anna zalika min babil jihadi, haka yana daga cikin babin jihadi. An gane ko? Min haisu sharafi wa nainil maqsadi, ta hanyar ɗaukakan su da kuma samun abin da suke manufar da suke nufi. Kai sai ce kai jihadul a'da'i bisayfi was-sinan, kai ba haka ba, yan biɗa ya kamata a yaƙe su da takobi da mashi, a kashe yan biɗa. Dan Allah, wannan aqidar ba aqida bace da take halatta jinin musulmi? Ba aqida bace da take halatta jinin musulmi? Lawan Triumph, malaman ku su suke halatta jinin musulmi, suke kashe musulmai. Saboda haka ku 'yan ta'adda ne, ku ne 'yan Boko Haram.
Amma ku kun kasa ku kuma ku kun sani da haɗarin Boko Haram da haɗarin waɗannan mutane, wanne ne fi? Ƙololuwar abin da ɗan Boko Haram yake iyawa shine ya maka sanadiyar mutuwa. Ba shi ya kashe ka ba, sanadiyar mutuwa ya ma, daman kwananka ya ƙare, a ranar sai ka tafi. To haɗarin shirka ya fi haɗarin kisan kai. Ubangiji ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl.
Ubangiji ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. To ai kuma duk wa'azinka ya kai Lawal Triumph, yan hakika baka isa ka tsayar da su da hakikancin su ba. Bayan Allah ne, fa inna zal kalka ibadullah fala tudur aki ibadallah. Duka wa'annan bayan Allah ne. Kai dan uwana, kada ka cutar da bayan Allah. Kuma haka Allah yake son ya gansu, Allah ya halicce su. Allah yana gaya mana, ka kawo ayan wal fitnatu ashaddu min al qatl, ni ko bari in kawo maka ayar da Allah yake cewa, ni ko bari in kawo maka da ayar da Allah yake cewa walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walizalika khalaqahum. Allah ya ce walau sha'a rabbuka, da ubangijinka ya ga dama, laja'ala an-nasa, da ya sa mutane sun zama ummatan wahida, al'umma guda ɗaya ne, duk kowa ya zama mutumin kirki, ya zama musulmi. Sai Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina, amma al'umma ba za su kushe ba suna saɓani, dole sabanin nan sai an samu.
Allah ya ce walizalika khalaqahum, saboda haka ma na halicce su. Duk wanda ka gan shi Allah ya halicce shi, ai ya ce da man la amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Allah ya ce sai na cika jahannama da mutane da aljanu gabaki ɗaya. To kai ka isa ka canza alkawarin Allah ko tsarin Allah? Baka isa ba. Kuma wa'azinka bai isa ba. Yadda kuka sa aka yaƙe 'yan Shi'a, wallahi mu su baya hadafin ku kenan, matsayin ku kenan, nunin ku kenan, wallahi mun fi ƙarfin ku. Saudiya ma yanzu ta gane mu ne mutanen kirki, ku ne 'yan ta'adda Saudiya. Dan yanzu bari in gaya maka, yanzu maganar da ake yi, yaron Shehu Ibrahim Inyas, yanzu Saudiya ma ta kulla alaka mai ƙarfi tsakanin su da shi. Eh, Shehu ma yi Inyas ba an kulla alaka mai ƙarfi, yanzu ma shine shugaban malamai na ainihin wannan ƙungiyar, ya take da suna, ƙungiyar ta Saudiya, babban ƙungiyar da awa ɗin nan, Rabitatul Islami, shine shugaba na Afirka. Kujeran da Wahabiyawa suke ta nema sun kasa samu, sai gashi sufi ɗan ɗariƙa shi Allah ya ba. Bayan wannan sai kuma ainihin Shehu Alhaji Ibrahim ɗan Shehu Ɗahir Bauchi, shi kuma shine shugabanta na Najeriya. Za a yi ofis ɗaya a Lagos, za a yi ofis ɗaya a Abuja. To kaga gashi kuna ta rura wutan hassadan a yaƙe mu yadda kuka yaƙe 'yan Shi'a, wallahi mun fi ƙarfin ku. Wallahi ɗariƙa wallahi ta fi ƙarfin ku. Muna nan daram daram, kuma ko kuɗi ko kun so, malaman mu su ne a gaba da ku ko a Najeriya. Yanzu Sheikh Sharif Saleh, Maulana Sheikh Sharif Saleh baya kankaro ma duk musulman duniya girma a idan duniya? Baya kankarowa? Yana kankaro musulman duniya girma, musulman Najeriya girma a idan duniya, saboda me? Shine wakilin duk wani musulmi a Najeriya a duniya. Duk wani musulmi a Najeriya, Maulana Sharif shine wakilinsa, domin shi ke fita ya yi magana da miyan malaman Najeriya a duniya. To wannan bai ishe abin alfahari ba? Saboda haka Wahabiya, wallahi tallahi ku shiga taitayinku, ku shiga taitayinku. Abin da nake gaya muku kenan, ku shiga taitayinku. Wallahi mu ƴan ɗariƙu ba tsaran ku ba ne, sai dai ku gan mu ku ƙyale mu. Na'am.
Fitinar shirka ta fi fitinar kisan kai. Domin shi wanda ya maka sanadiyar mutuwa bai raba ka da imaninka ba, imaninka yana ranka. A lahira kuma dama maganar imani ake. Amma wanda ya jefa ka a shirka, imaninka ya raba ka da shi. Asara ya maka ta bala'i wacce ba za ka taɓa riba ba bayan ta. To ina ma a ce kuma za ku yi zakakurancin da muka yi na yaƙar Boko Haram da yin bara'a da gare su da fito na fito da su. Kuma ku yi haka ga 'yan wahdatul wujudi da 'yan faira da 'yan uwa Allah na cikin ku.
To wai kai ana magana yan wahadatul wujudi, ko ba yan wahadatul wujudi? Ibn Taymiyya ya ce hawadisa la awwal laha. Fararin abubuwa ba su da farko, sun fara ne da Allah, ma'ana komai Allah. Ka duba a cikin wannan littafin gashi, ka duba littafin Al-Uqudud Durriya fi zikir manaqib Shaykh Islam Ibn Taymiyya. Dan Allah al'umma masu sauraro na da kallo na, dan Allah wane ne yake yaye wa mutum damuwa in ya shiga cikin damuwa? Wane ne wannan in ba Allah ba? Ku kuna cewa kuna kan tauhidi, amma aikin ku da maganganun ku sun saba ma tauhidi. Tauhidi yayi gabas, ku kuma kun yi yamma. To a cikin wannan littafi gashi nan kamar yadda kuke gani, Al-Uqudud Durriya. Yan uwa, ku duba inda na ja layin nan, ku duba inda na ja layi, kun ga inda na sa biro, ku duba gashi abin da ake cewa Ibn Taymiyya ya kashifal mu'dila, ya kashifal mushkilati. Ibn Taymiyya an bashi matsayin Allah, ya me yaye wa mutane damuwansu. Kaji ba al-mu'dilati masu tsanani, in ka shiga cikin mushkila mai tsanani ba Allah ba ne zai yaye maka. Ba Allah ba ne. Gashi kun mai da Ibn Taymiyya Allah. An ana maganar wahdatul wujud, kowa Allah ne, anan ma kun ce Ibn Taymiyya Allah ne, domin shi ke yaye wa mutane damuwansu. Ya kashifal mushkilatil mu'dilati, ya mai yaye wa mutane mushkilolinsu masu tsanani, an rasa yadda za a yi, ana ma Ibn Taymiyya sai ya yaye. Ibn Taymiyya kun bashi ainihin menene matsayin Allah a cikin littafin ku. Sannan idan aka wuce gaba cikin wannan littafi ne har ila yau mai suna Al-Uqudud Durriya, Al-Uqudud Durriya fi zikiri manaqib Shaykh Islam Ibn Taymiyya, za ku ji in ka tafi shafi na 500, na 532, za ka ji inda suka tabbatar da Ibn Taymiyya Allah ne, domin ya ga Allah. Wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatta mahbuban bi ainil basirati. Ibn Taymiyya kaga Allah wanda siffofinsa suka ɗaukaka.
Wa shahatta mahbuban, Ibnu Taymiyya kaga manzon Allah bi ainil basirati, da idanu na basira. Gashi nan ku duba shi ma inda na ja layi nan inda hannuna yake gashi. Ku duba ku gani ƴan uwa. Wa ayanta mawjudan, gashi nan, gashi nan nan ɗin nan kun gani? Wa ayanta mawjudan, Ibnu Taymiyya kaga samamme, kaga Allah ta'ala sifatu, wanda siffofin shi suka ɗaukaka. Wa shahatta mahbuban, kaga annabi Muhammadu bi ainil basirati, da idanu na basira. Kun gani? Gashi nan nan ɗin nan nan ɗin nan kun gani. An ce Ibnu Taymiyya ya ga Allah. Ya ga Allah bi ainil basirati. In ana maganan wahdatul wujudi ko ana maganan kafirci ko ana maganan shirka, ga shirka a cikin littattafanku. Kuma abin da zai ba da mamaki, wannan littafin fa an buga shi yau da buga littafin nan ya kai shekara 800 da wani abu a duniya. Kuma wannan abubuwan in kun ce ba naku ba ne, me yasa ake sake buga sababbin littattafai ba a cire ba? As-sukuti ridan, ku ga abu ku bari kun yadda da shi ne. Gashi a cikin littattafan ku, wallahi ko yau ka je Kano zaka samu littafin nan. Zaka samu littafin nan kuma ba abin da aka cire. Wannan shirkan da kafircin da ke cikin littafan ku tun yau kusan shekara 800 har yanzu yana nan. Kuma kun tabbatar da Ibn Taymiyyah haka ne, kun tabbatar da shi Allah ne. An gane ko? Kun tabbatar da menene? Kun tabbatar da shi Allah ne, Ibn Taymiyyah. Kun tabbatar da shi Allah ne. Eh, sannan a cikin wannan littafi suka tabbatar da Ibn Taymiyyah bai mai musu ƙarya ba, ya mutu a prison ne. Eh, ya mutu a prison ne. Kuma Ibn Taymiyyah ya mutu, kun san na yi karatu na ce Ibn Taymiyyah kwarto ne. Wallahi kwarto ne. Me yasa kuma na kawo muku kwartancin shi? Yana samun mata a bagas. Dalili kenan da yasa ya ƙi yin aure har Ibn Taymiyyah ya koma ga Allah bai da mata, bai da ɗa. Annabi ya ce an nikahu sunnati famar ragiba an sunnati falaysa minni. Sai Ibn Taymiyyah ya rera manzon Allah. Annabi ya ce aure sunnata ne, wanda ya ji baya son sunnata baya tare da ni. To Ibn Taymiyyah sai ya ƙi yin aure har ya koma ga Allah, ya mutu ba shi da mata, bai da ɗa, bai da jika. Shi yasa inna shanahu huwal abtar. Bayan Ibn Taymiyyah yankakke ne. Mu ko yanzu in ka je gidan Shehu Ibrahim akwai ƴaƴansa da jikokinsa. In ka je gidan Shehu Tijjani akwai ƴaƴansa da jikokinsa. Ina gidan Ibn Taymiyyah a bayan duniya? Ina gidan Ibn Taymiyyah? Ina iyalan Ibn Taymiyyah? Ya mutu gauro, ya mutu tazuru, ya mutu kwarto. Ibn Taymiyyah kwarto ne. Eh, shi yasa na karanta a cikin Aljami'u Lisiratul Sheikh Sa Ibn Taymiyyah, nace Ibn Taymiyyah kwarto ne. Za ku ga link na yawo a duniya, nace Ibn Taymiyyah kwarto ne. In ba kwarto ba ne, yaya annabi ya ce an nikahu sunnati, aure sunnata ce, famar ragiba an sunnati, duk wanda ya kyamaci sunnata fa laysa minni, ba ni ba shi. Har Ibn Taymiyyah ya koma ga Allah ba shi da lafiya ne? Ba shi da lafiya ne? Aqimi ne? Ya zauna yana da lokacin tara wannan uba uban littattafan, amma bai da lokacin sunnan annabi, aure. Ibn Taymiyyah ya mutu bai taba aure ba. To nan zai tabbatar muku da cewa lallai Ibn Taymiyyah ba Yahudi ne. Lallai Ibn Taymiyyah baya son sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To bari ku ji: karajta min as-sijni allazi kana dayyikan ila ɗari fauzin fi riyadin fasihati. Anan ma sun ba Ibn Taymiyyah aljanna. In ana magana sai ba wanda ya san dan aljanna sai Allah ko? To bari ku ji: karajta min as-sijni, ka fita daga cikin prison, allazi kana dayikan, wanda ya zama mai ƙunci, ila ɗari fauzin, zuwa gidan aljanna, gidan dacewa. Wa ya san dan aljanna ba Allah ba? Wahabiyawa, gashi kun ba Ibnu Taymiyyah aljanna a cikin littafin ku. Fi riyadin, a cikin wani dausayi, fasihatin, mai faɗi. Wa qandirta min maulaka ma kunta rajiyan wa ashhadaka al ma'ana bi ainin qadirati. Da qarqadnilta min maulaka, ka samu daga ubangijinka, ma kunta rajiyan, abin da kake ƙaura. Ya aka san ya samu? Ya aka san Ibnu Taymiyyah ya samu aljanna? Wa ashhadaka al ma'ana, ya nuna maka ma'ana, ma'ana Allah ya nuna maka kansa, bi ainin qariratin, da idanu na tabbatarwa. Wa humilta ala na'ashi allazi kana tatahu mal'ina ulufan fi buka'in wadajjati. Wa humilta, an ɗauke ka, ala na'ashi, akan makara, allazi kana tatahu, wanda ya kasance a ƙarƙashin makararka, ma'ina ulufin, akwai mutane dubunnai, fi buka'in, suna kuka, wa dajjati, suna ɗaga murya. To kaga ɗaliban Ibnu Taymiyyah ya tabbata cewa ba mabiya sunnan annabi ba ne. Annabi ya hana in an mutu a rinka kuka ana ɗaga murya. Laysa minna man ladamal kududa wa shaqqal jiwa wa da abida Awal jahiliya. Anniyahatu haramun. Annabi ya ce kukan nishi, an mutu an maka mutuwa ka zo kana kuka kana ihu, annabi ya ce haramun ne. Yu'azzibul mayyit, ana azabtar da mamaci, bi buka'il hayyi, inji annabi, da kukan wanda suke raye. Amma Ibnu Taymiyyah, sahabbansa da almajiransa Sun bari ana ta aikata ma gawar shi haramun. Eh, ana ta aikata ma gawarsa haramun, ana ta kuka fi buka'in wadajjati. Wa salla alaikal muslimuna jami'uhum bi husni tiqadin fika ya sheka qudwati. Lalle musulmai sun yi sallah a gare ka gabaki ɗaya da kyakkyawan itiqadi fika ya sheka qudwati, ya kai shehu jagora na. Wa amman nisa'ul mu'minatu, amma ka ga mata mu'minai, fa innahunna karajna hayara, sun fito a cikin dimuwa, faujatan ba da faujati, jama'a bayan jama'a, tare da mata aka kai Ibnu Taymiyya kan makabarta, bayan annabi ya hana mata su je makabarta, amma gawar Ibnu Taymiyya har da mata a riƙe makaran. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan har da mata a riƙe makaran. Wa amman nisa'ul mu'minatu fa innahunna karajna hayara faujatan ba'da faujati, amma mu'minai mata sun fito ga baki ɗaya a cikin ɗimuwa, jama'a bayan jama'a. Wa ma hunna abkarun tahajjabna bittuqa yanuhuna bi abkadin alayka hazinati. Mata, ‘yan mata sun fito wanda aka yi musu ado da tsoron Allah, suna kukan nishi da hantansu da zuciyarsu saboda baƙin cikin ainihin rabuwa da kai Ibn Taymiyya. Mashautata nashihi rijalun wani sa'un sa'ayin alal aqdami, sun tafi a ƙarƙashin makarar Ibn Taymiyya, mata da maza suna tafiya da ƙafa aka kai Ibn Taymiyya makabarta, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisu Ummu Adiya, Ummu Adiya ta ce nuhina an ittiba'il janaiz, mu Annabi Muhammad ya hana mu bi mata zuwa mu bi gawa zuwa makabarta, amma Ibn Taymiyya da mata aka kai shi makabarta. Ku kuna cewa sunna sunna, amma kuna saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuna saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi nan a cikin littattafan ku. Wa ayanta mawjudan, kaga Allah ta'ala sifatuhu. To bari ku ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ranar da Ibn Taymiyyah ya mutu sai da sama ta kuka. Bakatis sama'u alaihi yawma firaqi asban wajja alkais wal amdaru. Ran da Ibn Taymiyyah ya mutu sai da sama ta kuka asban saboda tsabagen bakin ciki. Saboda tsabagen bakin ciki, wajja alkais wal amdaru. Ruwan sama da girgije sai da ya zo ta aziyin Ibn Taymiyyah, zuki ta malle. Zuki ta malle. Lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yulzamu. Ga wani Ibn Taymiyyah bai dace ba idan ya mutu kamara kanka ko ka yaga aljihunka, amma Ibn Taymiyyah duk da annabi ya hana mu dole mu yi. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Annabi ya hana ai haka, amma sai mun ma Ibn Taymiyyah. Dan Allah ka ji fa, annabi ya hana amma sun ce su sai sun yi. Lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yulzamu. Ga wani Ibn Taymiyyah bai dace dan an rasa mutum ya mutu ka yaga aljihunka ko kamara kanka ba, amma ga Ibn Taymiyyah wajibi ne mai haka. Annabi ya hana mu sai mun yi. Bayan annabi ya ce laysa minna man ladamal kududa, wanda aka mai mutuwa yayi ta marin fuskansa, yayi ta marin kuncin shi, ba ni ba shi. Wa shaqqal jube, ya ga aljihun shi, annabi ya ce ba ni ba shi. Wada abi da Awal jahiliya, yayi da awala da awan jahilai, ba ni ba shi. To amma gashi Ibnu Taymiyyah sun ce annabi ya hana mu, mun ce sai mun yi. Gashi a cikin littafin ku, gashi a cikin littafin ku Wahabiyawa, gashi nan a cikin littafin Al-Uqudud Durriya, Al-Uqudud Durriya fi zikri ba'd manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Junuduhu min dari'in muzallilin musailamatun minhu yaluzu bi ash'abi wa junduka min ali sama'i mala'ikun yamudduka minhu mawkibin ba'da mawkibi. Kunji wai rundunan Ibn Taymiyyah da suke take mai baya daga sama, mala'iku da suke take mai Ibn Taymiyyah baya. Gashi wajin duka, ka duba shafi na 550 na 455. Wajin duka, rundunan ka min ahli sama'i, daga cikin halittun sama ne, mala'ikun mala'iku, yumidduka minhum, za suna madadi daga gare ka, mawkibin ba da mawkibi, hawa bayan hawa suke madadi wa Ibnu Taymiyya mala'iku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka ji matsayin da suke ba Ibnu Taymiyya. In an faɗa wa annabi su ce annabi bai kai ba, amma ga Ibnu Taymiyya har ya zama mala'iku suke take mai baya. Alimun bi adwa'in nufusi yasusuha bi hukmatihi fi ila dabibul mujarrabi. Ai bari ku ji, ranan da na samu Baffa Hotoro, kawai hayaniya ne da kuma rashin ba da cikakken lokaci, amma da na shiga cikin Al'uqudud Durriya, kuma duk wannan baitocin da na haddace kusa da fiye da baiti guda 500 a cikin Uqudud Durriya, na haddace su da ka, fiye da baiti 500 na haddace su da ka. In kuka lura, ko lokacin da muka yi muƙabala da Baffa Hotoro, ai da ka na kawo baitocin, sai ya ce min bai yadda ba in nuna mai. Ya ba da littafin kuma na nuna mai inda aka ce Ibnu Taymiyya ya ga Allah. Na kuma nuna mai a cikin littafin, ga shirka a cikin littafin kuma, makaryatan banza, makaryatan wofi. To bari ku ji wata Suzuki ta mallan. Alimun bi adwa'in nufusi, Ibnu Taymiyya shi ya san ciwukan zuciyan mutane, ba Allah ba. Ciwon da ke damun ka a cikin zuciyarka, in ka zo kamun ka faɗa, Ibnu Taymiyya ya gaya maka, ba Allah ba.
Ba Allah ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibnu Taymiyyah ne ya sani. Ba Allah ba, Ibnu Taymiyyah shi ya san ciwon da ke damun mutane a cikin me, a cikin zuciyarsu. Ga aibu nan a tattare da ku, ga rashin mutunci, ga kafirci a cikin littattafanku, ku rinka takewa kuna hango maganganun waɗansu. Eh, kuna takewa ya ku Wahabiyawa, kuna takewa. Kai wallahi bari in duba muku wata kissa ma. Allah ya sa a cikin wannan ne, ba cikin wancan littafin ba ne na Siratu Shekul Islam. Ka ji wani baiti ma yanzu. Muzmata nasiruhu allazi awsafuhu abadan takunu ala siwa'u haram, la ilaha illallah. Haramun ne, Allah ba zai taɓa yin kamar Ibnu Taymiyyah ba. Tunda Ibnu Taymiyyah wanda Ibnu Taymiyyah shine mai taimakon addinin Allah. Eh, siffofin Ibnu Taymiyyah abadan takunu ala siwa haramun, har abada ba za a ƙara samun mutum mai siffan Ibnu Taymiyyah ba. Zuki ta malle. Ba za a ƙara samu ba. Ka ji ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa bakat lahu al-ardu al-jalilatu ba'da ma adaha alaiha wahshatun wa qatamu. Wai ƙasa ma, ita kanta ƙasa da Ibnu Taymiyyah ya mutu sai da te kuka ƙasa. Eh, walahu maqamun fil wusuli li rabbih wa makanatu nadaqat bihal agtamu. Ibnu Taymiyyah yayi wusuli, ga baitin da na karanta ɗazu. Ibnu Taymiyyah yayi wusuli. Walahu maqamun fil wusuli, yana da maqami na wusuli li rabbi, ga ubangijinsa, wa makanatun, yana da wani irin daraja na da kalbi hal agatamu, wanda kudubai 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 manya manyan salihan bayi sai da suka yi magana akan karamar Ibnu Taymiyyah. To ga abin da zai baka mamaki, Ibnu Taymiyyah ya san gaibu. Walahu futuhu min guyubi ilahi. Ibnu Taymiyyah yana da wani fatahi na gaibin Allah. Walahu futuhun, yana da fatahi min guyubi ilahihi, na sanin gaibin Allah, wa tahazzunun wa tamakkunun wa kalamu wa tasawwufun wa to gashi anan ma gashi Abdulhadi ya tabbatar da Ibnu Taymiyyah ya taɓa yin sufanci. Eh, kun san da yadda ɗan ɗariƙan Qadiriyya ne, yayi ɗariƙan Qadiriyya, daga baya ya rashin ladabi aka mai salbu, aka mai salbu. Wata sawufun, wata kashifun, wata afufun, wa qira'atun, wa ibadatun, wa siyamu, wa inayatun, wa himayatun, wa wiqayatun, wa siyanatun, wa amanatun, wa maqamu, wa lahu karamatun samat wa ta'addad wa laha ala madad duhuri dawamu. Ibnu Taymiyyah yana da karama, yana da karama, karamomi ma. Alhamdulillah, ga littafin nan, tunda mun zo kan baitin barin aji wannan, gashi Allah ya sa yana kusa, Allah ya sa yana kusa da ni. Ka zama malam, ka nemi kayan aiki, ka nemi kayan aiki, abin takaici. Bari ku ji karamar Ibnu Taymiyyah, bari ku ji karamar Ibnu Taymiyyah, bari ku ji. Ba dai sun ce walahu karamatun ba samad wata addadat. To bari ku ji, dan Allah dan Annabi, bari ku ji karamar Ibnu Taymiyyah. Ka duba cikin wannan littafin Aljami'ul Sirat Shaykh Islam Ibn Taymiyyah. Zan karanta daga wannan, zan ba da dama a fara kira. Layi abu ɗaya zan ba da dama, bari in karanta wannan karama. Wara'a rajulun sikatun, wani mutumi amintacce ya gani, inda sahabina, a wurin sahabbanmu, ka Shaykhi Shamsuddini, kaman Shaihu Shamsuddini Muhammadu bin Muhammad bin Ruwais, Muhammad dan Ruwaizu, wa gairuhu, da waninsa, anna rajulan nasaraniyan, lalle wani mutumi Kirista, zahiban, ya kama hanya zai tafi. Faqala lahu almuslimu, sai musulmin ya ce masa, ila aina, ina za ka je? Faƙala, sai ya ce, ilal masihi, zan tafi wajen Isa Almasihu alaihi salamu, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Faƙala, sai musulmin ya ce, ana aula bihi, ni na fi cancanta da Annabi Isa. Fa zahaba ma'ahu ilaihi, sai wannan musulmi ya tafi tare da kiristan zuwa ga Annabi Isa. Fi hay'atin fara'ahu, sai ya ganshi, fi hay'atin hasanatin, a cikin kama kyakkyawa. Faƙalar ra'i, sai wanda ya gani sai ya faɗa, fi nafsihi, a cikin ransa ya ce, laura aita nabiyana Muhammadan, kai Kirista, yadda na ga Annabi Isa, ina ma a ce kai ma ka ga Annabi Muhammadu, hatta urahu, har ka gan shi, manzilatahu, a nuna maka matsayinsa, indal masihi, kaga matsayin Annabi a wurin Annabi Isa alaihi salamu. Faja annabiyu, ana nan sai Annabi ya zo, Faqamal masihu, sai Isa ya miƙe alaihi salamu, wajalasa nabiyyu makanahu, sai annabi ya zauna a wurin da annabi Isa ya miƙe. Wa huwa bi hay'atin azimatin, yana cikin kamanni kyakkyawa, hasunal wajhi, kyakkyawan fuska, wa hasunal hay'ati, kyakkyawan kamanni. Faqabbala Masihu alaihi salamu yadahu, annabi Isa sai sumbaci hannun manzon Allah, wa ra'sahu, da kansa, wajalasa ila janibihi, ya zauna a gefensa. Wasu alar ra'i, sai wannan mai gani ya tambaya, ma ma'aka? Sai ya ce wa ke tare da kai? Faƙala ruɗabun, wasu abubuwa ne ɗanyu. Ba ka zahu minhu fa hassa halil masihi, sai ya ansa sai ya miƙa wa annabi Isa. Faƙala ƙala, sai ya ce ƙultu lin nasarani, sai na faɗa wa banasare, unzur, ka kalla, ta'azima nabiyikum li nabiyina, ka duba yadda annabinku ya girmama annabinmu. Faƙala, sai ya ce na'am, haka ne. Fa bainama hum kazalika, yayin suna cikin wannan hali, izja a da'ifatun, sai ga wasu jama'a suna tahowa, min kalbin nabi, daga bayan annabi Muhammadu, wa shaiku jalisun, sai ga Shehu Ibnu Taymiyya yana zaune. Kuna tare da ni? Kuna tare da ni ko? A zazzawi, kuna tare da ni? Kun ji karatun ya koma kamar karatun zaure ko? Don su tabbatar da cewa inda aka je aka dandaka aka sha ba irin nasu ba ne. Na kuɗaɗe biyu ake ɗaukowa a karanta. Eh, a karanta na kuɗaɗe na kuɗa biyu, shikenan a wuce a ta surutu da labarai. Wai wannan ba ana ba ku labarin karamar Ibn Taymiyyah ne, kuna ji? Ana cikin wannan hali, wa shaiku jalisun bainahum, Ibn Taymiyyah yana zaune a tsakanin su, au amamahum, ko kuma yana zaune. Nan fa akwai annabi ne, akwai annabi Isa, sannan ga Ibn Taymiyyah yana zaune. Falamma qaribu, yayin da suka zo kusa, taqaddama shaiku, sai Ibn Taymiyyah ya gabato, wa qaman nabiyyu, sai annabi ya miƙe ya girmama Ibn Taymiyyah. Annabi ya miƙe, ba Ibn Taymiyyah ya miƙe ba bai girmama annabi, a'a, ku ji ba. Falamma taqaddama shaiku, yayin da Ibn Taymiyyah ya miƙe, yayin da Ibn Taymiyyah ya gabato, wa qaman nabiyyu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya girmama Ibn Taymiyyah, wa qala ahlan wa sahlan ya Ahmadu, barka da zuwa ya Ahmadu, ya dan Taymiyyah. Annabi ne ya tashi ya miƙe girmama Ibn Taymiyyah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, gashi a cikin littafin su. Kai wahabiyawa, wallahi ni ba tsaran ku ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abubuwan da na karanta akan ku, inda ina fitowa da su, ba za ku iya fitowa social media ku yi magana ba. Ni Mujtaba Abdullahi ba tsaran ku ba ne ku wahabiyawa yan social media. In zan fito da abin da na karanta akan ku, wallahi ba za ku iya fitowa ku yi magana ba. Ku ji ba, wai annabi ne ya miƙe ya girmama Ibn Taymiyyah. Wallahi gashi a littafin su, babu sharri. Ku je ku duba cikin littafin Aljami'ul Sirati Shaykh Islam Ibn Taymiyyah, gashi ga littafin Aljami'ul Sirati Shaykh Islam. Duk wannan littafin gashi kundume mai shi ma duk tarihin Ibn Taymiyyah ne. Malam, wannan fagen ba mu shi ban fito wallahi sai da muka shirya. Sai da muka shirya. Ana nan ahlan wasalan, ahlan wasalan bika ya Ahmadu. Ibn annabi ya miƙe girma Ibn Taymiyya, ya ce ahlan wasalan bika ya Ahmadu, marhaba da kai ya Ahmadu dan Taymiyya. Summa hassalahu min ar-rutbi, nan annabi ya miƙa mai wani ɗanyen abu. Fa bainama hum kazalika, yayin suna cikin wannan hali, izja a da'ifatun min bayna aidihim, sai ga wasu jama'a sun zo ta nan gaban su. Falam yaltafitin nabiyyu ilaihim, amma annabi bai kalle su ba, annabi ya kallon waɗannan jama'a. Faƙala shaiku, sai Ibnu Taymiyya ya ce taqiyuddini, mai tsoron addini, ya Rasulallahi, ya annabin Allah, inna haula'i min ummatika, lalle wannan al'ummarka ce. Faƙala la, sai annabi ya ce a'a, law kanu min ummati, da wa'innan sun kasance ‘yan al'ummata, kanu alama anta alayya, aida sun tsaya akan abin da kake kai ya kai dan Taymiyya. Wai annabi ne bara mai Ibnu Taymiyya wannan magana. Tsoki ta balle.
A cikin karamar Ibn Taymiyyah gata. Ƴan uwa, in ƙara muku? Wallahi suna nan da yawa. In ƙara muku ko in bashi haka? Wahabiyawa, annabi ya miƙe ya girma Ibn Taymiyyah, muna gaya muku wallahi, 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 wallahi sun fi ganin girman Ibn Taymiyyah akan manzon Allah. To suna nan irin wa'annan abubuwan. Karama ce ta Ibn Taymiyyah. Karama. Idan aka ɗauko al'alamul illiya, ku bari nan gaba zan fito muku da al'alamul illiya, za ku ji waye Ibn Taymiyyah. Saboda haka ƴan uwa, mun ba da dama a yi kira, a yi mudakala, a tsaya kan topic, kuma a yi magana wacce ta dace. Duk mutumin da ya shigo da ainihin shiriri ta, to lallai lallai zai ji amsa daidai da shi. Saboda haka ga ƙofa buɗe yake, mun ba ku dama ku yi kira. Za a iya kira insha Allah, kamar yadda muka sa nan ba mun ba ku dama, za ku iya kira, a yi kira domin a yi mudakala. Saboda haka kai wannan yaro Triumph kake ko waye, lallai ilalla na dan fara bi ta kan bidiyon ka ne, na dan tsatsokata shi ma sai na bi shi har ƙarshe, na yi maka wankin babban bargo. Idan kun saba faɗa a tsakaninku, mu ba za ku haɗa mu faɗa ba wallahi. Eh, ba za ku haɗa mu faɗa ba. Muna nan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ba ku taɓa yi tsakanin Tijjana kai ko da Ƙadirawa ba ma faɗa. Ban da ƙadiyya da ta ɗan faru da Abdul Jabbar. Abdul Jabbar kuma kai shi prison da aka yi, kun gani karama ce ta Shehu Ibrahim. Taɓa Shehu Ibrahim, ba a taɓa Shehu Ibrahim a zauna cikin zaman lafiya wallahi. Duk wanda ya taɓa Shehu Ibrahim sai ƙarshen shi yayi muni. Wallahi barin ga muku, domin shi kalifan annabi ne. Eh, shi ma Abdul Jabbar abin da ya jawo mai wannan halin wallahi ba kai ba ne, taɓa Shehu Ibrahim ne. Wallahi da bai taɓa Shehu Ibrahim ba, da bai shiga wannan kadiyar ba. Wallahi in kana son Abdul Jabbar ka fito kai maza maza kai istighfari, ka nemi abubuwan Tijjanawa, ka nemi abubuwan yan faila, in Allah da zaka fita cikin wannan damuwan. Wallahi karamar Shehu ce. Duk wani mai taɓa Shehu bari ka gani, shi ba Shehu annabin kawai, annabin dai. Eh, annabin kawai, annabin dai. To ga kira nan. Assalamu alaikum. Dan uwa, daga ina kake kira kuma ya sunanka? Sai ka dan daga muryarka domin ba ma ji.
The Bluetooth device is ready to pair.
Malam Bashir daga Huntuwa? Yana zaune a Huntuwa?
Gaskiya amma alhamdulillah.
Na'am, muna jin ka.
Gaskiya ne, na kira ne gaskiya muna fatan alheri, Allah kuma ya ƙara jagoranci a kuma cikin Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Wannan abu kuma da ake ta fama, to Allah ya kawo mana iyakar son abin nan, mu ƙara ganin ana ta samun ci gaba da sunan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amin dan uwa.
Allah ya mana jagoranci, Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana kan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam, mun gode dan uwa. Malam wa kace sunanka?
Bashir, Bashir ɗan su ne, amma dai yana zaune Huntuwa yanzu.
To Malam Bashir Huntuwa. To mun gode.
Alhamdulillah.
Insha Allah mun gode, wassalamu alaikum. Saboda haka lallai ilalla ku jama ainihin Lawan Triumph kunni, lallai ku Kanawa. Wallahi ina mamaki Kanawa, Kano fa ba Kano ba garin Wahabiyawa ba ne. Ina mamaki Kanawa, ina kuke ya ku Kanawa? Ku rinka bari waɗannan Wahabiyawan da aka turo su, kamar yadda aka turo Jafar, ba ɗan Kano ba ne, aka kawo shi don ya zo ya ɓanna a cikin kuma kuka bari kuka yi shiru. Ran alkiyama sai Allah ya tambaye ku Kanawa. Aka turo Jafar ya zo ya ɓanna a cikin ku. Eh? Wallahi ran alkiyama sai Allah ya tambaye ku Kanawa. Muna gaya muku ku tashi ku ba da ainihin gudunmawa sosai. Ku ba da gudunmawa, ku kare aƙidar ku, ku kare aƙidar iyayenku. Shine maganar gaskiya. Ku daina barin wannan Wahabiyawan, duk yawancin su ba Kanawa ba ne, turo su ake. Saboda an ga akwai addini a Kano, an ga akwai soyayyar Allah a Kano, an ga akwai soyayyar manzon Allah a Kano. Duk da dai ba su iya yin galaba a kanku 100%, to amma lalle ya kamata Kanawa ku tashi. Wallahi ya kamata ku tashi. Duk wa'innan da kuke gani asalin yawancin su ba 'yan Kano ba ne, turo su ake yi. To kuma ya kamata ku fito ƙwanƙwanku da ƙwarƙwatanku. Ƙwanku da ƙwanƙwatanku. Abin takaici a Kano in banda Sayyidi Abbas Sadauki da Sayyidi Yahaya Sahabi As-Sankawi, su ne wanda suke ƙoƙarin su fito su yi difa'i ga wannan hanya. Ya kamata in za a samu aƙalla a ce a Kano akwai fiye da mutum 10 ko 15. Ku duba yadda Wahabiyawan nan suke fitowa a Kano. Wanda ma bai kai ya zo ya magana ba sai ga ya fito wai shi malami ne, ya zo ya ta surutu. Saboda haka ya ku mutanen Kano, muna so malaman Kano ku fito, matasan Kano ku fito. Wa fina rijalun sabiquna wa indana, a cikin mu ne ake samun mazaje masu ilimi, inji Shehu Ibrahim.
Kun koma gefe kun zauna. Sai nan an yi maganar maulidi, ku je wajen maulidi. An yi maganar kasuwanci, ku tafi wurin kasuwa. An yi maganar wazifa, ku tafi wajen wazifa. Zikirin juma'a, ku tafi. Ga inda za ku zo ku yi yaƙi, jihadun nafsi, a tsamo mutane daga cikin hali. Wallahi in ba ku tashi ba, wa'innan mutanen burin su yadda suka ma 'yan Shi'a a Kaduna, a Zaria, haka suke so su ma 'yan ɗariƙa a ko ina a duniya. Sai sun gama halatta jinin mu, sai su haɗa baki da gwamnati a yaƙe mu. Wannan shine target ɗin Wahabiyawa. To ya ku Kanawa, ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatan ku, ku shigo social media, ku sanar da mutane abin da Allah ya sanar da ku. Ku ba da ilimi, ku ba da ilimi, ku ƙaryata wa'innan maƙaryatan, ƙanana ƙananan jahilai wanda a ilimi ba komai ba ne. Kano, Allah ya muku baiwa, Allah ya muku baiwa da abubuwa da dama. Allah ya ba ku basira. Kano, Allah ya ba ku hikima, Allah ya ba ku arziki, Allah ya ba ku ilimi. Malamin da ya fi kowa ilimi a Afirka ɗan Kano ne, shine Shehu Atiku Sanka. In ana maganin ilimi, madarar ilimi, ittifakan ba wanda ya kai Shehu Atiku Sanka. Amma kuma kun zauna kun sake kuna kallon Wahabiyawa, sai fitowa suke. Kowane ba Wahabiye daga ya fito sai ka ji wai daga Kano, sai ka ce garin na Wahabiyawa ne. Yaushe Wahabiyawa suka fito? Man da shigowar Jafar Kano da aka turo shi, haka aka tura shi Maiduguri, ya je can ma ya kafa wannan gurɓatacciyar aƙida. In ban da shigowar Ja'far, ina Wahabiyawan suke a Kano? Ina suke? Ina tasirin su? Eh, ina tasirin Wahabiyawa a Kano? Saboda haka ya ku Kanawa, lalle ku dage ku yaƙi wannan gurɓatacciyar aƙida a garinku. Shine abin da nake gaya muku, ku yaƙi wannan gurɓatacciyar aƙida a garinku. Ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatanku da ilimi, ku fito da ilimi, ku ba wannan aƙida ta ku kariya. Shine abin da muke gaya muku. Saboda haka ƴan uwa, kamar yadda muka ba da dama muka ce a yi kira, a shigo a yi mudakala, ku zo ku faɗa mana ra'ayinku, in shawara ku ba mu shawara, in tambaya ku yi tambaya akan wannan tattaunawa da wannan raddi da muka yi akan wannan yaro ɗan ƙarami mara kunya wanda ake kira Lawal Triumph. Kai Lawal Triumph, yaushe kai karatun da har zaka iya faɗan maganganun da kake faɗa? Yaushe kai wannan karatun? Yaushe kai wannan karatun? Eh, saboda haka wallahi mu daidai muke da ku, daidai daidai muke da ku Wahabiyawa. Saboda haka in kun isa ku zo ku kara abin da ke cikin littafin ku. To ga wani ɗan uwa mun samu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaya sunanka kuma daga ina kake kira?
Daga jihar Kogi, ƙaramar hukumar Lokoja.
To ya sunanka?
Sunana Haruna Sali.
Haruna Khalid.
Sali, Sali.
Salis.
Na.
To muna jin ka.
Kawai tun da ka fara karatu ban taɓa ganin ka ko a shafi ba, shi yau ne ka tari da kai.
To.
Kuma duk karatu da kake ta yi, wallahi dariya nake ta fama yi.
To.
Dariyar nishaɗi akan abubuwan da kake faɗa ba kage ba ne.
Ba kage ba ne.
Kana faɗarsa ne bisa hujja.
Bisa hujja.
Na'am, domin duk abin da ka faɗa shi ka karanto, ka nuna littafin, ka nuna ayan.
Sosai kuwa.
Saboda haka duk wannan idan Allah bai nufa mutum da shirya ba, ba yanda za yi shirya.
Shi ne.
Amma babban abin da ya kamata su gane, Allah ya riga ya kare addininsa.
Sosai kuwa.
A cikin hadisin kudsi.
Sosai.
Wannan kalmar kawai ya ishe mutum ya ji tsoron Allah.
Sosai kuwa.
Inda yake faɗa cewa da gara ka yi faɗa da waliyi, gara ka yi faɗa da shi.
Sosai kuwa, in ka shirya faɗa da waliyi, ka shirya faɗa da Allah ne.
Na'am, to faɗa da Ubangiji kuwa kaga abu ne wanda yake zaka musanta shi bisa ga duk hukuncin hukuma.
Sosai.
Kamar mutum ne a ce kana shugabancin ƙaramin hukuma, a ƙaramin hukumar ma kana kansila, kaga ƙarshen daraja kenan.
Sosai.
A hukumance ƙarshen daraja kenan, ko kuma ce farkon daraja.
Sosai.
Kafin ka haura sama. Ka zo chairman, ka zo House of Rep, To hakan yana nuna darasi ne ga yanayin mu'amala yadda girman Ubangiji yake.
Sosai kuwa.
Daga sama ya gangaro har ƙasa.
Sosai.
Har ƙasan ƙasa ya dawo inda nake nan yanzu nan ana ci na a duniya. Ana ci na kusan duk inda faɗin duniya yake, kuma ina nan a gefen duniya.
Sosai kuwa.
To duk wannan daraja ne daga cikin darajojin da Allah ya bawa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka ce za ka yi fushi da fushin Ubangiji, she mutum ya tsine ma kanshi.
Sosai kuwa.
Ya la'anta kanshi, kuma ya fitar da kanshi a musulunci, shi kanshi bai sani ba.
Sosai kuwa.
To karatun da kake ta yi, wallahi tallahi nishaɗi ya sani.
To alhamdulillah.
Ina ta dariya saboda su idan za su yi raddi kan Shehu Ibrahim za su tsaya. Kuma kafin Shehu Ibrahim ya zo Najeriya nan akwai ɗarikar Tijjaniya.
Akwai ɗarikar Tijjaniya.
Kafin Shehu Ibrahim ya zo Najeriya akwai zikiri.
Sosai kuwa.
Kafin Shehu ya zo Najeriya akwai maulidi.
Akwai maulidi.
To duk wannan idan ka ce da ka katse abin da Allah ya nufa bawa da shi, sai dai a sha wuya.
Sai dai a sha wahala. Sosai kuwa.
Amma ko ba daɗe ko ba jima, gaskiya za ta yi halinta.
Sosai kuwa.
To yanzu duk littattafan da kake tafa da shi kusa da kai da gaba da baya duka, duk hujjoji ne.
Hujjoji ne.
Na malaman da suka gabata.
Sosai kuwa.
To amma in da yi magana, sai dai a tsaya kan Shehu Ibrahim.
Ka gani?
Ko kuma a tsaya kan Shehu Tijjani.
To.
Ƙarshen kenan.
Sosai kuwa.
Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim.
Sosai.
Idan aka haura sama da su, babu abin cewa kuma na suka a addini.
Sosai.
Game da ɓangaren mu Tijjanawa.
Sosai. Sosai kuwa.
Ka gane magana na?
Sosai kuwa.
Kafin zuwan Shehu Tijjani da ɗarikansa akwai ɗarikuwa ne.
Akwai ɗariku, akwai kadiriya, akwai nashkambadiya, akwai kalwatiya, ga su nan kala kala.
Akwai Ka gane ko? To shi ne ma mai ɗarikar ƙarshe.
Sosai kuwa.
To kaga ko da za su yi suka akwai iyaka.
Sosai.
Amma mu ɓangaren Tijjanawa, ko da an ce za a yi bincike akan barna da suka samar a addini, littafi ne birjik.
Sosai kuwa.
Wanda za a ɗauko hujjoji, hujjoji, hujjoji. To amma mu kawai raddi da za su yi, Shehu Ibrahim ya je ƙasar Mina ya yi aure, ya je ƙasar Kwara ya yi aure. Ka gane ko?
Eh.
Ya je Kano ya yi aure, ya zo Lakwaja Kogi ya yi aure. Kuma wannan sharri ne.
Tun da gashi kai
fuskanci irin karatun da suke yi da irin wanda kake yi ba sa'an juna ba ne.
Sosai kuwa.
Ka gane magana na?
Gashi yanzu kai ɗan Lakwaje ne, kai ɗan Kogi ne ko?
Wallahi, wallahi, tallahi, billahi la ilaha illa huwa. Tun da social media ta fito. Kana ji?
Eh.
Tun da social media ta fito, Facebook ɗin nan. Ban taɓa kira a layi ba in ba yanzu ba rayuwata.
Allahu akbar, sai yau.
Billahi la ilaha illa huwa.
Allahu akbar.
Domin duk hujjar da zaka fito min da shi, ni ban jin na gamsu da shi, sabida shi rahama da kake ganin da rabo ne.
Sosai kuwa.
Rabo ne. Ko da ɗan da ka haifa ne, in Allah bai so shi da rahama ba, babu abin da za ka yi shirya da shi.
Sosai. Sosai kuwa. Sosai.
Ko ba haka ba ne aka raba kallon?
Haka yake.
To amma binciken da ka yi, baza kolin da ka yi, shi ya nishaɗantar da ni.
Sosai kuwa.
Shi ya nishaɗantar da ni. Kawai ina ta dariya ni kadai.
To mutum ne za ka gani fa in ya ji ya yi ɗan guntun karatun shi, wai sai ya zo irin su Shehu Ibrahim, irin su Shehu Tijjani, wanda saboda tsabagen hidima Shehu Ibrahim sai da ya bar garinsa ya je China ya je kai addinin musulunci, kai ina ka je?
Watan ko aka raba kallon.
Ya je Faransa ya kai addinin musulunci, kai ina ka je?
Mutane ba su da adalci waɗansu ba. Ina jin ka.
Watan lokacin da Shehu ya zo nan Lakwaja, yadda iyayen suka faɗa mana. Sabida tsabagen kwarjini da Allah ya bashi. Kai Shehu ya zo fa akwai Kur'ani, akwai ayoyin Kur'ani, akwai fasarar Kur'ani.
Sosai kuwa.
Duk abin da Shehu ya zo da shi ba sabon abu bane.
Ba sabon abu bane.
Ba sabon abu bane.
Ba sabo bane.
Ba abin da Shehu ya zo da shi wanda babu musulunci kafin ya zo.
Babu.
To da ya zo sabida shi nufi ne daga Ubangiji.
Sosai kuwa.
Da ya zo Lakwaja, sabida kwarjini irin nasa, daga Lakwajan ya je garin da ya aure mata sai ya da Bilkisu. Karamar hukuma ne, daga wannan karamar hukuma zuwa wani karamar hukuma. Amma wallahi tafiya aka yi a kafa aka tafi, ba abin hawa ba.
Allahu akbar.
A kafa ana ta zikiri. Haka aka je har garin da ya aure mata. Ana ta zikiri.
Kuma aure fa aka ce, aure. Aure fa aka ce, in banda bakin ciki da rashin kunya irin na munkirai, aure fa aka ce, in an ce aure, aure fa ai abu ne mai kyau. To shi gara Shehu Ibrahim ya zo ya yi aure, wallahi tallahi Ibn Taymiyyah shugaban Wahabiyawa har ya koma ga Allah bai da mata bai da ɗa. Ibn Taymiyyah.
Na ni yanzu ma na ji karatun. Ni yanzu ma na ji karatun.
Bai taɓa aure ba. Wallahi bai taɓa, kuma wallahi a prison ya mutu. Gashi a cikin littafin zakati sun ce a prison. Ya shiga prison su bakwai a rayuwar shi, su bakwai yana shiga prison. A mutu a prison ya mutu.
Na ji labarin a prison ya mutu, amma ban taɓa san cewa ma bai yi aure ba.
Bai taɓa aure ba. Haka ya mutu ba ɗa ba jika.
Kai malam, na gode.
To shikenan, mu ma mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Amin amin. Sannan ƴan uwa, ina so in gaya muku wani abin alfahari kamar yadda wannan bawan Allah ya ce bai taɓa kira ba. To ɗazu waɗansu sun kira ni daga Maiduguri, mun samu ƙaruwa, ɗaya daga cikin ɗaliban Ahmad Zinatul Fata sanadiyar karatuna jiya da shi aka yi wazifa ya ce ya shiga ɗariƙa. Ɗazu suka kira ni, ya faɗa sunan shi, duk da wayan ta yanke, amma zan zo muku da cikakken hira da ɗaya daga cikin ɗaliban Ahmad Zinatul Fata. Ya ce sanadiyar karatuna ya bar Ahmad Zinatul Fata ya shiga ɗariƙa, jiya ma da shi aka yi wazifa, bari ku ji. Duk da hirar ba ta yi tsawo ba, amma zan zo muku da hirar insha Allah. Lalle an samu karuwa. Da Allah, assalamu alaikum, mai kira. To bari mu amsa wannan kiran kamar in samu kowa ya buɗe kunnen shi zai ji. Dan uwa, daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Ina kira daga
Ka dan daga muryar ka, ba ma jin ka.
Ina kira daga Ɗandume, jihar Katsina.
To ya sunanka?
Sunana Misbahu Umar Bello.
Misbahu?
Umar Bello.
To Usman Misbahu Umar Bello. Muna jin ka.
Jihar Katsina, Ɗandume Local Government.
To muna jin ka.
Ana jin daɗi sosai sosai a inda ake gudanar da wannan taro.
Alhamdulillah.
Allah muna jin daɗi ana wayar da dukkanin al'umma musulmai wajen fahimta hakikanin gaskiya akan abin da ake yi akan wannan addini na musulunci.
Haka ne. Na'am.
Sannan muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana a irin wannan zaburowar da matasan ɗariƙar Tijjaniya suke yi wajen bayyanar da hakikanin gaskiya, wanda a shekarun baya kwata-kwata hakan baya wanzuwa saboda manya da suke hanawa. Don haka gaskiya muna godiya, Allah ya ƙara ƙarfafa ku a cikin dukkanin ayyukan da kuke yi.
Amin amin ɗan uwa.
Muna jinjina da irin ƙoƙarin da kuke yi da abokan takwarorin ku wajen wannan isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Musamman Sheikh Junaidu da su Sheikh Abdul Fatai da su Sheikh Imam Manir Adam Koza. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce saƙo yana isa kuma muna fahimta. Allah ya sa muku da alkhairi.
Alhamdulillah. Amin amin.
Wassalamu alaikum, a huta lafiya.
Amin amin. To alhamdulillah, ɗan uwa, kafin mu samu mai kira bari in samu muku ɗaya daga cikin almajiran Ahmad Zinatul Fata ya
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu
Barka da ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, kan Allah.
Kai ne
Alhamdulillah.
Kai ne ɗalibin Ahmad Fata wanda ka dawo ɗariƙa?
Na'am, na'am, na'am.
Kai ɗalibin shi ne, kana zuwa majalisin shi?
Na zuwa majalisa.
Sosai.
Ba mu dai malam, wallahi kwanciya ne kawai. Ko da magana jin Hausa ne.
Wallahi yanzu yake gaya mun wasu da jiya cin karatu na ka dawo ɗariƙa, jiya ma an yi wazifa da kai.
Wallahi, wallahi.
Alhamdulillah, me sunanka?
Jin karatu tukan ka ne kuma wallahi ya sa wallahi.
To ‘yan uwa, hiran namu bai yi tsawo ba sai waya ta yanke. Wallahi ni ban san su ba. Kuma daga ji kun ga ai kun ji ai muryar ‘yan Maiduguri ne. Suka kira ni suka ce lallai ilalla wallahi al'azimu shi ɗalibin Ahmad Zinatul Fatari yana zuwa majalisinsa, amma ya gane abin duk wani kwanciya ne, duk shirme ne. Sanadiyan jin karatu na shi ya dawo ɗariƙa, jiya ma da shi aka yi wazifa. Saboda haka mu gode ma Allah. Wannan wanda na fara bayyana muku kenan, a garinmu na Kaduna akwai mutanen da dama sun zo nan wajena na ba su ɗariƙa. Da'awa na wallahi da'awa tana tafiya yadda ya kamata. Mu gode ma Allah. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sayyidi.
Dan uwa, mai sunanka kuma daga ina kake kira?
Sunana Bashir Awal. Ina kiran ku daga Katsina State, daga Dandume Local Government, daga garin Tumburkai.
Malam Bashir Awwal, Katsina, Kanawar Dukku. Muna jin ka.
Domin kira mai godiya ne da fata alheri.
To mun gode.
Kuma karatu yana shiga yana zuwa, tunda karatu ya je na Sayyidi Abul Fatih Tijjani ya daki kwakwalwar. Yanzu haka ba za su samu zaman lafiya ba.
Gaskiya ne.
To shine muke so a yi haƙuri, wannan gaskiya ce ta fara bayyana.
Sosai.
Gaskiya ta zo, ƙarya sai ta kauce.
Sosai kuwa.
To shine a yi haƙuri, yanzu wannan hayaƙi aka fara ba kurege, kaga dole su tuba shi.
Gaskiya ne.
To don haka yasa duk wannan haushin da suke yi ba za mu damu ba, karatu dai za a ci gaba da yi.
Sosai kuwa.
Yawwa, za a ci gaba da yi, gaskiya za a yi ta bayyana ta, amma abin da muke kira ga su almajiran yan izala, tsaya su natsu, su kalla, su bi hujja, a zo a aje hujja, hujja kitabu wa sunna.
Sosai kuwa. To ɗan uwa Bashir Awwal Katsina ɗan Dume, wanda yake shine wanda ya kira daga ƙarshe da cikin magana kuma ta yanke, in ya dawo za mu ci gaba daga cin bayani daga gare shi, da kuma ɗan uwa Misbahu shi ma Umar Bello, shi ma ɗan Dume Katsina, kusan garin su ɗaya kenan ko jihar ko kuma shiyar su ɗaya kenan. Alhamdulillah, muna godiya da wannan mudakala da kuka yi a wannan shiri mai albarka. Ba wai mun ce ba wai dole sai ɗan ɗariƙa ne zai kira ba, a'a, a cikin abubuwan da muka faɗa in kana jin ba mu faɗa daidai ba ko ba mu karanta daidai ba, ƙofa a buɗe take, ka kira ka yi challenging namu, mun baka dama, mun ba da dama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Daga Yawunde, Kamaru.
Daga Kamaru? To ya sunanka? Eh, ya sunanka mun ji.
Yawunde. Sunana Malam Yusuf Ɗanladi.
Malam Yusuf Ɗanladi. To muna jin ka.
Hello.
Muna jin ka.
To, kira muka yi saboda mu jinjina maka, Shehu, kira muka yi saboda mu jinjina maka ƙoƙarin da kake yi.
To mun gode. Sai ku yi ta bibiyan mu da addu'a, Allah ya raba mu da sharrin maƙiya da mahassada.
Mahasada dole ne su yi haƙuri, dole ne su yi haƙuri da ku insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Mun gode Malam Yusuf.
To na gode, Allah ya saka muku da alheri.
Daga Kamaru.
Tijjani, da Sheikh Tijjani, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi ƙofa buɗe take, ba wai mun ce dole sai 'yan ɗariƙu ba ne za su kira, a'a, idan abin da muka faɗa ka ji ba ƙage muka yi muku a cikin littafin ku ba a nan yake ba, wallahi mun baka dama ka zo ka yi kira, ka yi mudakala, ko minti nawa ne za mu tattauna da kai.
Duk abin da muka faɗa maka kuma, ko da babu littafi a nan kusa da mu, ina da wata maktaban a ciki. Zan shiga ciki in je in ɗauko littafi in zo in karanta insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sayyidi.
Dan uwa, daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Bashir Awwal ne ya dawo, sayyidi.
Yawwa, Malam Bashir Awwal daga Ɗandume.
Haka yake, sayyidi.
Yawwa, to muna jin ka.
To sayyidi, mu dama abin da muke roƙo, wannan karatun mu ya tada musu da hankali. Su suka ce suna da tambayoyi a gare mu, suka aiko mana.
Sosai kuwa.
Yau sai aka ce musu to tun da wasan ƙwallo ne, yadda suka yi mana shida mu ma mu masu shida.
Haka gaskiya. Ka san Katsina wannan kuna da basiran magana, yadda Kanawa suke da basiran magana kuma haka kuke da basiran magana, wato tunda wasan ƙwallo ne.
Eh, to haka sai ne.
Gaskiya ne.
To kuma sai hankalin sai tashi daga farawa.
Shine ai.
Eh. Ai yanzu aka fara dagar, tunda dai sun ce su ke kan gaskiya, to a zo a baje kitabu sunna a gani.
Shine magana ya dawo yanzu kaga wannan mai gemu a makogwaran.
To.
Yau ai ya fito. Ya fito yau, in ka ji zage-zagen da girman shi, yadda ka san Baffa Hotoro na zagi, haka shi ma yake zagi.
To sai ni. Eh. Ba sharri muka zo yi ba, karatu ne na gaskiya.
Haka yake zagi.
Ai tunda sun ce haka ne za a tafi kiran. To ai dole a koma yaren da suke ji.
Shikenan.
Yare ne suke, to bari a yi musu yaren mu. Alhamdulillah, muna godiya. Malaman mu sun karantar da mu, kuma alhamdulillah duk abin da za mu in dai yayi daidai da sunna da Alqur'ani ko za mu, in ko ya saba ba za ka same mu a wurin ba.
Ka ji bayani.
Yau ba za ka same mu ba.
Ka ji bayani.
Kuma wannan karatun da aka fara, alhamdulillah, malam, ku tsaya ku natsu ku kalla ku gani, gaskiya ke ta bayyana. Ka san ba wai shura ba ta hana mutuwa.
Shine magana. Sosai kuwa.
Eh, duk shure-shuren da mutum zai ya mutu, to sai dai su haƙuri, mutuwa ne ga tana a gare su.
Sosai kuwa.
Wasan su yi haƙuri, lokaci ne da Allah ya kawo zai bayyana wa mutane gaskiya.
To yanzu abin da nake so, Malam Muhammad Bashir, kana ji na? Wallahi al'azim, daga fara wannan da'awar da ne ba zan irga maka adadin mutanen da 'yan izala ne suka zo suka shiga ɗariƙa a wurina ba. Amma tunda ka san mu 'yan Tijjaniya muna yin abin mu dan Allah ne. Muna yin abin ko wannan da na sa yanzu, in banda ya ce shi ɗalibin Ahmad Zinatul Fatahi daga Maiduguri, wallahi ba zan sa ba, wallahi ba zan sa. Muna yi ne dan Allah, ba sai mun nuna ma duniya ba. Amma yau inda za a ce wani batijjani yi sanadiyar da'awar Ahmad Zinatul Fata ko Alkanawi ko ɗan tashan Bauchi Idris ya bar ɗariƙa ya shiga izala, ai sun tasa shi kenan a social media saboda suna ganin sun ci nasara.
Wannan haka yake a karama kallahu.
Amma mu ga sunan bila adadin da yawan mutane a nan garin ma ko wani yana nan, in ka ji yadda yake larabci a bakin shi, ya ƙware a larabci. Haka ya tashi ya zo wajena, ya yi karatu, ya yi digiri ma a Arabiya. Haka ya tashi ya zo wajena, aka bashi ɗariƙa, ya ce wallahi ya barta, ya bar izala.
Alhamdulillah, a karama kallahu.
Ka gani?
Alhamdulillah. Allah ya mana jagoranci, ko kuma Allah ya tsare ku daga makiya da mahasara.
Ka gani? Amin, amin.
Ya ɗaukaka, Allah ya kama hannun mai mana jagoranci.
Amin, amin. Mun gode.
Malam, muna fara addu'o'in ku saboda yanayin da muke ciki a wuraren ku. Allah ya kawo mana zaman lafiya, ba Najeriya lafiya, ya ba mu shugabanni na gari.
Alfarman Annabi Muhammadu.
Ba wanda muke so ba. Masu son za su kawo mana zaman lafiya.
Alfarman
Allah ya taimaka mana, ya mana jagoranci. Muna roƙon malam duk an yi addu'o'i a sa mu a ciki da Allah.
Amin, amin. To insha Allah, insha Allah mun yi alƙawari, kuma in Allah duk sanda muka yi addu'o'i za mu sanya ku a ciki, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba da zaman lafiya a garin Katsina da kewaye, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode.
Ba damuwa. Ni fa na so a ce wani ya kira a cikin Wahabiya wannan ya zo ya mudakala, har yanzu sun ki kira. Ina kuke Wahabiyawa? Ina ga wanda zai ja? Yau ko muƙabala kuke so a yi a wannan dagan, na ba ku dama ku kira duk abin da kuke so ku yi tahaddi ku yi, kuma za a ba ku amsa, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Sunana Ismail Muhammad. Ina kiran ka daga Shandam Local Government.
Shu'aibu?
Ismail Muhammad.
Ismail Muhammad?
Na'am.
To muna jin ka, Ismail Muhammad. Daga ina? Daga ina?
Shandam Local Government, Plateau.
Wani gari kenan?
Shandam, Shandam.
Eh, wani gari ne?
Shandam.
A'a.
Wace jiha ne Shandam ɗin?
Ok, Plateau, Plateau.
Yauwa, daga Jos kenan ko?
Eh.
To muna jin ka.
Malam, ni ma ɗalibi ne, ba wai irin na kira ne kalubalanta ba, kawai dai na kira ne ni ina kuma da godiya da abubuwan da ake domin muna bibiyar karatu, kuma gaskiya karatu yana isa yadda ya kamata.
Alhamdulillah.
Allah ya saka muku da alkhairi kuma Allah ya ƙara taimakawa.
Amin amin saboda ma'aiki.
Allah ya ƙara taimakawa, Allah ya taimakawa.
Amin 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 amin. Mun gode. Ismail daga Shandam, ma'ana garin Katsina ke, garin Jos kenan. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, muna ba su umarni, Wahabiyawa, ku shigo ku yi tahaddi, ƙofa a buɗe take. Ina Idris dan tashan Bauchi, daman ka saba kira, to ga mai ɓaro ta TV, ƙofa a buɗe take, ka kira ka zo ka yi tahaddi. Ina Alkanawi, ku gaya ma Alkanawi ya zo ya kira. Ina Ahmad Zaid Fata, ya zo ya kira. Assalamu alaikum. Daga ina kake kira malam, kuma ya sunanka?
Barka da yini.
Yawa, barka dai. Daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Ina kira daga Katsina ne.
Sunanka fa?
Sunana Ibrahim daga cikin birnin Katsina ko Basur.
To muna jin ka.
To ina mai farin ciki da jin wannan abu. Ina kallon ka live kana wannan karatu.
Haka yake.
Na bugo ne godiya akan wayar da mutane da kuke yi akan wannan karatu da kuke yi bisa hujja.
Sosai kuwa.
Bare ko saboda muna bibiya duka. Mu ku ɓangaren mu ne, amma mu ma muna bibiyar wa'anta. Mu muna gode wa Allah da Allah ya ba mu ku.
Haka ne.
Saboda muna bibiyar abu, muna gani ku kuna kawo hujja da littattafai da sauransu. Su kuma sai dai su hau su saci faɗi da baki suke yi da yarfe da kage da sharri.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Yanzu dai
To saɓanin ku kuma za ku ɗauko littattafai nasu ku faɗi, ku karanta, ku ba daɗi. In ma mutum ya ce ba haka bane, to ya zo ya bayani.
Ya zo ya bayani.
Ba za su iya yi ba. To sai dai kawai su je su samu mabiya kuma wawaye ba su ganewa, sai iyaka kawai su gaya musu gabaki. Kuma shi abin da aka ga mutum gabaki tasha ce, kowa yana iya zuwa da wanda ke kasuwa da wani komi mutum zai iya faɗa. To amma ku kuna kawo bisa hujja ga littattafai.
Sosai kuwa.
In ba haka bane su zo su kare, amma ba sa iya.
Sosai.
To muna jin daɗi, Allah sanya albarka, kuma Allah tsawaita muku kwanan ku.
Amin.
Sai dai abu fatahi muna bibiya, muna jin daɗi. Allah ya tsare ku, ya tsara muku ilimi mai albarka.
Amin amin. Yanzu saboda Allah, Malam Ibrahim Katsina, kana ji na?
Na'am.
Yanzu wai in ban da rena Annabi Muhammadu, wai a rubuta a cikin littafin darajar Ibn Taymiyyah, wai Ibn Taymiyyah, wai Annabi na zaune ya hango Ibn Taymiyyah ya tashi ya miƙe girmama Ibn Taymiyyah.
Subhanallah.
Ka ji wannan magana?
Wallahi muna bibiya sosai, muna bibiya kuma muna jin daɗi samu ku cikin Tijjaniya.
Kai. To baka ma sani ba.
Muna jin daɗi sosai.
Kana ji na?
Na'am.
Ina da wani program da nake gabatarwa, wai sunan shi Taɓargazan Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Idan Allah ya kai mu jibi za mu yi shi ƙarfe 8:30 jibi, shirin Taɓargazan Ibn Taymiyyah. To a wannan shirin akwai wani karatu da na yi.
Na yamma.
Wai Ibn Taymiyyah ya ce idan ka je kabarin manzon Allah, in kama Annabi sallama, idan Annabi ya amsa maka, ka ji muryar Annabi, ba Annabi bane ya amsa maka, shaiɗan ne ya amsa maka.
Subhanallah, subhanallah.
Wallahi talla yana nan a cikin Majmu'ul Fatawa. Kaga Majmu'ul Fatawa, ka gani? Ka gan shi a cikin nake karantawa. Wannan littafin ka gan shi, mujalladi 20 da wani abu ne. Littafin Ibn Taymiyyah ne.
Masha.
Ga su nan.
Gaskiya ne, muna jin daɗi. Allah taimaka ya ba da sa'a.
To saboda haka ku rinka faɗakar da ƴaƴayenku, wallahi wannan aƙida in dai suka sha, wallahi ku nan gaba kafirta ku za su rinka yi.
Insha Allah an sai muna godiya za insha Allah. Kuma muna bibiya, muna jin daɗi, kuma muna da sauran mutane ma kuma muna masu shirya suna gani.
To mun gode. Yau ai sharing, kowa ya gani ya samu, ai sharing. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Malam Ibrahim daga Katsina, Katsinawa, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma kuna ƙoƙari akan abin da ya shafi addini. Allah ya ƙara muku ainihin ya kiyaye ku waɗannan abubuwa da ake ciki na damuwa na ƙungiyoyin Boko Haram. Allah ya tsare ku alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To har yanzu dai ban ga wanda ya kira yi mudakala akan yayi tahaddi ba. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dan uwa, daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Sunana Muawiya daga Kano, Najeriya.
Muawiya, Allahu Akbar. Malam Muawiya, barka da warhaka, muna jin ka.
Ina yi malam fatan alheri.
To muna amsawa.
Kuma ina jinjina da ƙara shajja a malam da wannan ƙoƙari da ake ta na wayar da kan al'umma da kuma faɗakarwa da kuma insafi a bisa abubuwan da aka gabatar.
Haka yake.
Abin da zan ɗan tambayi malam ko kuma in ce ɗan tsokaci.
Na'am.
Shine ina son malam da Allah a kuma zage dantse wajen abin da ya shafi tsarkake niyya da kuma nabba'ar da mutane irin ma'ana ita ɗariƙa ba fa tana nufin kawai in ka shiga ka ci bilis ba kenan.
Sosai.
Yau to ina so malam dan Allah a samu lokaci, saboda jin irin wa'annan maganganun daga bakin ku zai kuma ƙarfafa wa su mabiya gwiwa da kuma shajja'a su wajen zage dantse, domin da yawa da yawa a yanzu ko inda suke kiran kansa fa 'yan ɗariƙa malam, da awa ce fa a baki ba aiki, magana
ba aiki. Haka yi, wasu ma ba sa wazifan, waɗansu ma ba sa yin wazifan ɗariƙa.
Na'am.
Ba sa yi.
Za ka ga yanzu mutum ya kira kansa ba ƙadiri ko ya kira kansa ba Tijjani. Wallahi al'azima in ka kira shi ka ce menene ainihin manhajin Ƙadiriya, menene ainihin manhajin Tijjaniya, ko kuma meye dawabi na Ƙadiriya ko Tijjaniya, wallahi ba zai iya gaya ma ba.
Sosai kuwa.
Menene wazifa ta Ƙadiriya ne, ce wazifa ta Tijjaniya, ba zai gaya ma ba.
Sosai kuwa.
Misali da yawa fa akwai waɗanda suke Ƙadiriya sun ɗauka Ƙadiriya fa mandirin nan shine fa Ƙadiriya.
Sosai kuwa. Sosai.
In ka tambaye shi a Ƙadiriya akwai wani lazimi abin da ya shafi mi'adi, abin da ya shafi wuridai da ake na duk bayan sallah, da yawa mutane ba su san cewa wannan shine Ƙadiriya ba. Bangaren Tijjaniya da yawa fa mutane sun ɗauka an aka ce Tijjaniya, a ka zo kawai kai da'awar kai ba Tijjani ne ko ka riƙe ƙaton carbi ko ka, wasu sun ɗauka wannan shine da'awar Tijjaniya, wanda duk ba shine manhajin ba.
Sosai kuwa.
To abin taƙaice ina son malam, tunda alhamdulillah yanzu na ga malam yana darussa da suka shafi duk ire-iren raddi ga waɗanda suke suka ga ɗariƙa da waɗanda kuma suke suka da fatawa da fahimta ta ɗariƙa. To ina son mu ma a cikin namu a yi mana wani ki, ma'ana a yi mana ki wanda zai zama an tashe mu tsaye waɗanda suke suka ɗariƙa da suke samun wata kafa ta fuskar mu. To a bakunan su malam a ringa jin cewa waɗannan mutanen ko dai suna ɗariƙa ne a rashin fahimtar meye ɗariƙa, ko kuma a'a suna yin ɗariƙan ne a bisa jahilci, ko kuma a'a ba ma 'yan ɗariƙa ba ne, kawai da'awar sunan ɗariƙar suke.
Haka yake.
Domin duk mun sani ɗariƙa ba wata aba ba ce, kulasa ta shi take tsarkake zuciya.
Sosai kuwa.
Da gusar da duk wani abu da sheɗan zai iya zuwa ya shigo. To bai kuma kamata a samu ɗan ɗariƙa ya zama ya shagala ya miƙe ƙafa har wani ya samu kafar da zai zama akwai inda za a iya samun ma'akazi a tattare da shi, ta yadda kai tsaye mu a matsayin mu na 'yan ɗariƙa, idan aka yi ardun wannan abin da ɗan ɗariƙa ya a matsayin ɗariƙa da kuma sunan ɗariƙa, mu ma za mu ƙyamaci abin kuma za mu ce wannan abin ba daidai ba ne.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Sosai kuwa. To mun ji daɗin wannan shawara, Malam Mu'awiya.
To wannan shine a taƙaice. Allah Ubangiji ya taimaki malam, kuma Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah Ubangiji ya maida malam gida lafiya.
Amin amin, na gode. To ƴan uwa, Malam Mu'awiya ya yi bayani mai kyau mai daɗi, Allah ya saka mai da alkhairi. To ku sani mu da Allah tabaraka wa ta'ala ya wakilta mu mu zama wakili ga waɗansu daga cikin Tijjanawa almajiran Shehu Ibrahim. To muna gaya muku ya ku Tijjanawa, kada ya zama maganan mu mu ƴan ɗariƙa ne a baki ne, kada ya zama haka. Ya zama mu faɗa da baki sannan mu aikata da gabanmu. Maulana Shehu Ahmad Sukairaju, babban ɗalibin Shehu Ahmad Tijani, banda Shehu Ali Harazimi Burada, yana cewa wa fala tattakir wa amal bi hadi Muhammadin fa kullum muyassirun bima fi sahifati.
Kada ka ji an faɗa falala na ɗariƙa ka je ka shantake ba ka je ka yi aiki ba. A kada ka dogara. Sai ce wa amal bi hadi Muhammadin, ka yi aiki da shiriyar Annabi Muhammadu. Ya ku Tijjanawa, aikinmu ya zama aiki ne na shiriyar Annabi Muhammadu. Wa kullum muyassirun bima fi sahifati. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa a hanyar nan tamu ta sufaye kar ku kawo bid'a, tamassak bi azyalin nabi mutabi'an, sai ce mazahibahu falmu da satu falala. Saboda haka mu yi aiki tuƙuru, mu bauta ma Allah, mu yi sallah, mu yi ibada, mu yi sana'a. Insha Allah wannan shine manhaji na Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim kullum yana cire wani lokaci karatun Qur'ani. Assalamu alaikum dan uwa, daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Maulana.
Daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Sunana wato Abdulmalik Muhammad Nasir Alzazzawi, masoyinka.
Yauwa, dama ai na san nan mun kuma na gane murya, so nake duniya ta ji waye yake kira. Babban masoyi, Allah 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 ya ƙara ɗaukaka a Zazzawi.
Duniya ko lallai ta saurara, Abdulmalik Muhammad Nasir Alzazzawi nake, masoyin malam mai barauta.
Haka yake, mun gode a Zazzawi.
Maulana, muna godiya matuƙa da wannan karatuttuka da ake mana.
Alhamdulillah.
Allah kuma Ubangiji ya saka muku da alkhairi, ya ƙara kare mana ku gaban ku da bayan ku.
Amin, saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi
Ai wannan karatu Maulana yana mugun ɗaga musu hankali ba kaɗan ba.
Sosai kuwa.
Mugun tayan musu da hankali yake, fata suke su yanzu a bari, saboda ai daga irin su ba su ne masu zage-zage ba yanzu muna kallon su.
Sosai kuwa.
So suke zage-zagen wai da suke yi zai ɗauke hankali a daina yin karatuttuka.
A'a, ba zai hana ba kuma. Ko ai ka san mu muna da daura na karatu. Muna da karatun halal masail.
Gaskiya ne.
To yanzu ma zan sanya karatun DY da karatun Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, mu gaya wa duniya waye Annabi Muhammad.
Na'am Maulana.
Eh, za mu sa karatun Ashifa insha Allah. Muna karatun nahau, muna karatun halal masail ko?
Wannan haka yake.
Da sauran littattafai. To za mu sanya littafin Ashifa insha Allah na Alƙadi Iyad.
Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu kyautar ku gaskiya.
Ashifa bi ta'rifi Insha Allah za mu sa karatu. Ba zai hana mu karatu ba, za mu yi karatu in raddi ya kama kuma za mu yi raddi.
Bi iznillahi ta'ala kuwa.
Yawwa, insha Allah a Zazzawi mun gode.
Insha Allah Maulana, Allah Ubangiji ya karfafi gwiwan ku Maulana.
Amin, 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 mun gode sosai.
Ai nan ma muna tare da ke nan, ina Kuje Area Council a cikin Abuja. Wasu suke tambaya na wai wane ne shi wannan malam bai faro da nace ba za ku gane ba ne. Ku bibiya tukunna, idan kuka bibiyi karatuttuka za ku gane wane ne shi.
To alhamdulillah, ai albarkacin Shehu ne.
Nace in kuka bibiya za ku gane wane ne shi, ba za ku ji a baki na ba, ku bibiya tukunna, kuka bibiya da zuciya mai tsarki, zuciya irin tamu mai tsarki, to za ku gane wane ne shi.
Allah sarki, mun gode da kyakkyawan zato da ake mana, mun gode sosai.
Gaskiya ne Maulana, insha Allah muna nan tare kuma bi iznillahi ta'ala.
To da'iman insha Allah, mun gode, Allah ya saka da
Allah subhanahu wa ta'ala ya kare kare mu ku, muna baran addu'a a wajen ku kamar yadda mu ma muke muku insha Allah Maulana.
To alhamdulillah, Allah ya biya muku bukatunku da mu gabaki ɗaya zahiran wa baɗinan, alfarman shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, Allahumma amin Maulana.
Mun gode, mun gode sosai.
Insha Allah kuma muna nan a comment dimin da muna sharing kuma muna comment insha Allah.
Eh ai Muna ai to ai daman kai gidanku ne a Zazzawi, wannan karatu ku ne daman masu dukkan abin da ya dace a to ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rubba muballagin aw amin sami'in, da yawa wanda aka isan mai har ya bi kiyayewa ga mai ji, ko ba haka ba?
Na Maulana.
Idan muka yi karatu muna da ladan faɗakarwa, ku kuma kuka isar, duk wanda ya isar wani ya ji shi ma yana da ladan isarwa.
Gaskiya ne Maulana.
Shi ne ballighu anni ɗin nan da Annabi yake cewa ku isar daga gare ni. To ko da ba kai karatu ba, in ka gani kai sharing, duk wanda ya gani ya ƙaru, kai ma kana da lada.
Kwarai ko Maulana.
To ka gani?
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Na'am, to bari mu koma insha Allah, bari mu koma comment din Allah.
To mun gode insha Allah a Zazzawi, masoyin wannan makaranta ce mai albarka, kuma yana ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa sosai a wannan makaranta mai albarka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To ƴan uwa, insha Allahu za mu sake ɗaukan mutum ɗaya ko biyu, za mu dakata insha Allahu, sai kuma idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu jibi, za ku ji mu da karatun da muke gabatarwa akan taɓargazan Ibn Taymiyyah wanda ya yi a cikin addinin Musulunci, wanda mun gaya muku Ibn Taymiyyah mutum ne wanda yake fuskan musulmai ne amma jikin Yahudawa. A addinin shi yana nuna shi musulmi ne, amma aƙidar shi aƙida ce ta Yahudawa. Hakan Ya nuna a cikin binciken da muka yi a cikin littattafan shi. Kuma tabbas za ku gani har su wahabiyawan akwai wanda za ku ga suna yaƙan aƙidar Ibn Taymiyyah. Za ka ga ba wahabiye ne amma yana yaƙar aƙidar Ibn Taymiyyah saboda aƙidar gurɓatacciyar aƙida ce, ba aƙidar musulmai ba ne. Yanzu kamar shi wannan Suleiman al-Umairi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ne a jami'a ta Ummul Qura, a jami'a ta Ummul Qura nan garin Madina, nan garin Makka. Amma kaga shi kan shi ya tabbatar da ainihin ta'addanci, ya tabbatar da ta'addanci na Ibn Taymiyyah, ya tabbatar da Ibn Taymiyyah aqidar shi aqida ce ta zubar da jini, ya tabbata. Kuma kaga shi ma basalafan ne, domin malami ne a cikin jami'a ta ainihin Ummul Qura. An gane ko? To saboda hakan nan lallai ilalla dole ne mu nabbahar da ku, wallahi mu nabbahar da ku. Kowa ya sani sufaye iyaye ne na zaman lafiya. Babu wani sufi da yake ba da umarni a ainihin taɓa wani ko a zalunci wani. Mu malamanmu hatta halittun Allah, dabbobi ma cewa suke wallahi kar mu cutar da su. Eh, fa inna zal kalka ibadullah fala tadur aki ibadallah. Wa'innan halittun da kuke gani halittan Allah ne, kuma kar ku cutar da halittan Allah. Haka Shehu Ibrahim yake gaya mana. Amma an cutar da kai sai ce ka yi haƙuri, la ta ta'allamanna iza ra'aita izayatal kalki liza kulikta ajral aza minhum liyalla tarkana ilaihi muballil ilahi farkana. To saboda hakan nan aqidan mu aqida ce ta zaman lafiya, aqida ce wacce take ta abauta ma Allah, ai istighfari, ai salatin annabi, ai la ilaha illallah. Wannan shine koyarwar malaman mu, wannan shine koyarwar shehunan mu. Babu inda za ka gani a cikin littattafan mu an ce ka ɗauki makami ka je ka yaƙi wani. Duk da Baffa Hotoro maƙaryaci ne, ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, duk da yaren da ke cikin Jawahirul Ma'ani ba irin yaren da suke fahimta ba ne. Rashin adalci ne kawai irin na Wahabiyawa. Kowace irin mutane da irin yarensu, suna da yaren da suke magana da shi. Yanzu 'yan kasuwa in ka je za ka ga akwai wani yare da suke magana da shi. Hatta 'yan fina-finan nan na Hausa, akwai wani fim da na saurara na gani lokacin da aka ce an yi ɓatanci ga Shehu Tijjani, an yi ɓatanci ga Shehu Ibrahim, wanda Wahabiyawa suka sa a yi. Akwai wani fim daga cikin fina-finan 'yan kanan nan, an faɗa min episode ɗin, na tsaya na duba, na kalla fim ɗin tun daga farko har ƙarshe in ji abin da suka faɗa a fim ɗin. To sai na ji suna yin wani yare, na ce ashe 'yan fim su ma suna da yare kenan. To saboda Allah, malaman fiqhu suna da yaren su, malaman lugha suna da yaren su, malaman hadisi suna da yaren su, malaman Qur'ani suna da yaren su. Kawai sai a ce su sufaye ba su da yare, sai a ce ba su da yare. To in sun yi littafi suka rubuta littafin da yaren su, ku Wahabiyawa ba ku zo kun karanta wannan yare ba. In kun ga Larabci ne sai ku tunanin kawai irin yaren Larabci ne hakan nan ordinary, sai ku zo ku kama fassarawa da irin yaren. To da wannan ne muke cewa ba kwa mana adalci, ba kwa adalci Wahabiyawa. Idan kun ga abu ku yi tambaya, ku yi tambaya in kun ga abu. A Larabci in an ce jihadi, jihadi ya kasu kashi biyu. Akwai aljihadu fi sabilillahi, inda zaka ɗaga takobi kan yaƙi. Akwai jihadun nafsi, shine ka yi jihadi wa ranka. Ka gani? Akwai jihadun nafsi, ko a hadisi ya zo. To hakan nan su kansu sufaye suna da lahaja. Idan ka ji sufi ya ce jihadi ko katlu, ba yana nufin katlun nafsi, ba yana nufin ka je ka kashe wani ba ne. A'a, ka kashe kanka, ya zama zuciyarka ba ta ganin aibun kowa, zuciyarka ba ta girmama, zuciyarka ba ta yadda da kowa in ba Allah ba, shine ka kashe ranka. To idan irin su Baffa Hotoro suka ga irin waɗannan abubuwa cikin littattafanmu, sai su ga kamar malamanmu suna ba da umarni a kashe wani ne. A'a, a kashe rai, zuciya a kashe ta ta zama baiwar Allah ta gaske. Saboda haka ƴan uwa, ina ganin a nan ne ma za mu kawo wurin tsayawa a cikin wannan raddi da muka yi ma, ya yake da suna, Lawal Triumph, akan maganganu da ya zo. In suna magana zaka ji maganganun su. Dama Annabi ya ce ya kulu min qawli khairil bariya. In suna magana zaka ji maganan kamar da gaske Annabi suke nufi, kamar Allah suke nufi, amma wallahi ba Allah suke nufi ba, Annabi suke nufi ba. Saboda haka ƴan uwa, insha Allah rabbi, wannan tasha mai albarka tana tare da ku ko da yaushe, insha Allah rabbi wa rabbi kulli shay'in. Za mu rinka zuwa muku da karatuttuka. Wallahi ba za mu huta ba, ba kuma za mu daina ba. Wannan wa in uttum udna, duk sanda kuka dawo Wahabiya kuma muna nan muna jiran ku. Wallahi ba ku taɓa mana shehunnanmu, ba ku taɓa mana iyayenmu, ba ku taɓa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu ƙyale ku. Ɗan uwa, za mu yi bankwana da ku a wannan lokaci. A cikin wanda suka samu suka yi mudakala yau akwai ɗan uwa Bashir daga Huntuwa. Mun gode da mudakala da shigowa da kai wannan fili, Allah ya saka da alkhairi.
Akwai Haruna Salis daga Kogi State, shi ma ya kira ya yi mudakala a wannan shiri, Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai Misbahu Umar Bello daga Ɗandume Katsina, shi ma ya shigo ya yi mudakala da mu, Allah ya saka da alkhairi. Akwai Bashir Awwal, shi ma daga Katsina Ɗandume, shi ma ya shigo ya yi mudakala a cikin wannan shiri, Allah ya saka da alkhairi. Akwai Malam Yusuf Ɗanladi daga Kamaru, daga ƙasar Kamaru, shi ma ya kira ya yi mudakala, Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai Ismail daga ainihin Jos Shandam, shi ma ya kira ya yi mudakala, Allah ya saka da alkhairi. Akwai Malam Ibrahim, shi ma daga Katsina, ya kira shi ma ya yi mudakala, Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai Malam Mu'awiya daga Kano, ya kira. Kusan na ga muku Kanawa mutanen Allah, Kanawa mutane ne wanda Allah ya musu baiwa, Allah ya ma Kanawa baiwa. Ya kira ya yi mudakala kuma ya ba mu shawara, kuma alhamdulillah mun ji daɗin wannan shawara da ɗan uwa ya ba mu. Sannan akwai Azzazzawi, ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan ɗaliban wannan makaranta mai albarka, wanda yana ƙoƙari sosai ta hanyar sharing da kuma inganta waɗansu abubuwa. Sannan akwai ɗan uwa mai albarka, shi ma ba zan gushe ba ina jinjina a gare shi, shine Bana Gwani Idris, wanda ko da yaushe wannan makaranta shi ma yana tare da mu in an fara karatu har a gama. Sannan akwai ɗan uwa Isiya Sisi, wanda gaskiya shi ma ainihin yana ƙoƙari matuƙa, yana ƙoƙari matuƙa, domin irin ƙoƙarin da yake yi duk sanda aka yi karatu, ƙoƙarin da yake yi zai sauke karatun. Idan ya sauke zai ainihin rage mai nauyi ya sake tura wa al'umma domin a gani. Sannan zai mai da shi audio duk ya tura ma al'umma duk a gani. Shi ma Isiya Sisi muna mai jinjina. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka muku da alkhairi ga baki ɗaya. Wanda muka ambaci sunayenku da wanda ba ambaci sunayenku ba, dukkan ku muna muku jinjina. Akwai Ibrahim Ma'azu, shi ma yayi mudakala da mu. Sannan akwai Kali Adam Adams, shi ma ya shigo wannan matafiya. Akwai Osu Osu, shi ma duk muna gaishe da ku. Bacin nan akwai Sadiq, shi ma ya shigo wannan, akwai Muhammad Bello Umar, duka muna gaishe da ku. Akwai Badamasi S Badamasi, shi ma muna gaishe da ku gabaki ɗaya. Akwai Alhaji Abubakar Ashekh, shi ma ya shigo ya yi mudakala, duk da ya faɗi magana mai mara daɗi. Mu iza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yasira wa ma yuki. Abinda zaka faɗa mai kyau akan mu da wanda zaka faɗa mara kyau, to mu daidai ne a wurin mu, inji Shehu Ibrahim. Saboda hakan nan duk wanda zai zo ya mudakala, in ka faɗa mummuna abu ma, mu a wurin mu mai daɗi ne. Saboda hakan nan yan uwa mun gode muku, Allah ya saka da alkhairi. Sai idan Allah ya kai mu zuwa jibi insha Allahu rabbi, gobe muna da karatu na moderating da zan yi a Sarki Zaki, ba zan samu daman gabatar da karatu ba. Amma Allah ya kai mu jibi, ku tara a wannan ainihin tasha tamu ta Mai Ɓarota TV ƙarfe 8:30 zuwa 9, in Allah ya so ya yarda za mu fara karatu akan taɓargazan Ibn Taymiyyah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.